Alaikum ta'ala wa barakatuh jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin.
Kina.
Jama'a, alhamdulillah, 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 muna tare da Maulana Shak Malam Abubakar Madatai, Malam da aka san shi ya shahara a ƙasar duniya, ba za a ce Kano kaɗai ba, domin Malam Abubakar Madatai a janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya baya wasa, ko ya halakanka da shi, ko ya yake ka, in dai har zaka sake baki ko ka taba wani abu janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga baka Madatai, ko ya kake, ko ya alakanka da shi, gaskiya shi ko bata. To irin a ganin da aka yi masa kenan, kuma irin shirin da aka yi masa. Za mu zo a topic a wannan abu kadiya da ya faru. Wannan kadiya wanda suke bibiya suna ganin Allah yanzu ne wannan gora ta taba janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan ni wa Shek Abubakar Madatai shaida, ba shekaran gaba ba shekaran da ya wuce ba, wanda tare da ni da shi mun yi gwagwarmaya sosai, kuma before ma nima ya daɗe a ciki yana wannan gwagwarmaya akan janabi sallallahu alaihi wasallam. Amma jama'a kan haka ku bar mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti 2, mu yi taliki na musamman. Sheikh zai mana karatu akan shin wane ne annabinmu. Wala Allah kai baka san annabinka ba, amma mu za mu yi batun mu annabinmu insha Allah. Jama'a ku bar mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti 1, mu sake dawowa in Allah ya so ya yarda.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بذور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين يا ملجأ القصاد يا موت الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر، قد وقفنا كلنا بالباب يا سمعا سعلي يا خير الخير، نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر.
Jama'a alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun sake dawowa jama'a, muna tare da Maulana Shak Malam Abubakar Madatai a ƙasar Kano, wanda ya shahara sosai ga Ashifa, sa'an nan ga janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaman kada na yi magana, koya girman ka yake, koya kankantan ka yake, koya kusancinka da shi yake, in dai har zaka sake baki ga janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka barka da ya baya. Saboda akwai wani shaidan da aka yi masa, akwai wani kadiya da ya taba faruwa a abokinsa wanda Sheikh Abubakar ke ganin girmansa, wanda shi ma ke ganin girman Sheikh Abubakar Madatai. Akwai layin da aka taba shiga ta janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wurin an ga Sheikh Abubakar Madatai an masa shaida, ya draw line na cewa ko ya kusanci yake, in dai ta janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, tsakaninmu ya bata, kuma duniya kowa ya gani irin raddin da yayi. To alhamdulillahi, wasu wani Allah yanzu suke bibiya, ba su san abin da ya faru ko abin da zai faru ko abin da ya taba faruwa ba. Ga janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau kake ganin mutum kawai shi zo ya saki baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekarasa akan wani annabi yake magana, annabinsa ko dai annabinmu?
Ko dai wani irin annabi yake magana? Kuma a duniya yau an nuna mana cewa zamanin na Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin kowa ne. Jama'a, Sheikh Abubakar Madatai ya samu ɗan mishkila, mu yi haƙuri har ya dawo. Sheikh Abubakar Madatai ya samu ɗan mishkila, mu yi haƙuri ya dawo yanzu insha Allahu mu ci gaba. Mu yi haƙuri.
Har yanzu saboda shi mu gode ma Allah.
In kana so ka sadu da annabi,
Idan kana so ka sadu da annabi, Ka sadu da Shehu.
ka sadu da Shehu. Fa wasu habibillahi. Saduwa da annabi
Saduwa da annabi
ana samun sa.
Ana samun sa.
In an sadu da ni Shehu.
Shehu ya ce in an sadu da ni Shehu.
Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Shi naɗe mishi hamada.
Shehu nade masa
Hamada. Ko da ishara.
Ko da da ishara.
Shan kai shi. Shan kai shi.
Man qad habbani kulla mahmahin ila hadratil ulya walau kuntu ramiza.
Ila Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Nakan naɗe mishi.
Nakan naɗe mishi.
Hamada daji.
Daji.
Hamada.
Hamada.
Nakan naɗe shi.
Nakan naɗe shi.
Na naɗe mishi hamadan nan.
Idan na naɗe mai wannan daji hamada.
Shan kai shi hadaran Allah.
Shan kai shi hadaran Allah.
Ko da ishara.
Ko da da ishara.
Ba zikiri.
Ba zikiri.
Ishara ishara.
Ishara ishara.
She gane Allah.
She gane Allah.
Abin Shehu.
Mala ce abin Shehu.
Ba batun karatu ba ne wo. Na littafi.
Mala ce abin Shehu ba batun karatu ba ne.
Saboda shi ga malami.
In ji Shehu wai abin Shehu ba batun karatu ba na littafi.
Ka san nahu?
Mala ce ka san nahu?
Ka san sarfu?
Ka san sarfu.
To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, mun sake dawowa. Muna tare da
Me yasa magana?
Alhamdulillah.
Sarki, ina da magana. Yanzu da ka sa wannan kamar bidiyo na Chief Imam na Ghana. So magana ta fito, amma yanzu magana ka bana jin ta. So ban sani ba ko daga ina ne abin yake faruwa.
Don Allah kuna ji na? Shakwa bai ji na.
Eh, magana ka bana jin ta. To shine nake ta.
Jama'a ku yi haƙuri, kuna ji na ko kuna jin sa? Shai kamar
So amma yanzu da ka sa bidiyon nan na ji shi ya fito sosai an abin nan.
Kamar wurin shayi. Wurin ka ne. Wurin shai kana ji na, wurin ka ne shayi. Amma ni ina jin ka.
To in headphone na wurin.
Eh.
Bari ne amfani da earpiece. Yawa shi zan amfani da shi ne. Ina ga zai fi.
To jama'a ku samu haƙuri, shayi zai sa earpiece ya sake dawowa, shi sa mu samu haƙuri. Mu ba shayi minti ɗaya zai use earpiece, in Allah yadda zai dawo za mu ji shayi da kyau in Allah su ya yadda. Jama'a wai ana ji na da kyau, alhamdulillah. To. Mu ya kuri shai zai zo yanzu, in ya zo yanzu insha Allah shi mu yi magana. Akwai very good. Very good. Assalamu alaikum shayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To jama'a yanzu za mu fara karatu. Muna tare da Maulana Sheikh Abubakar Madatai kaman kanda nake na yi magana. Sheikh Abubakar Madatai, zan fara shaida da aka yi masa a duniya, ko ya kake da shi, ko ya halakan ku yake. In dai har zaka taba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiya tsakanin ku zai bata, tsakanin ku da shi zai bata. Irin shaidan da aka yi masa kenan, saboda ya set example kuma an gani. Wasu na bibiya suna ganin cewa wala Allah na daboran nan ne farko. A'a, Sheikh Abubakar Madatai ina gani mun ɗauki shekara kamar biyu akwai da sama fiye da biyu ma akan gwagwarmaya da aka yi kan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sa'annan kuma before ma shekara 2 ya tara shekara da shekaru da yake yaki akan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da aka san shi a ƙasar Kano da yake da malami mai shine malami mai ashafa da yake karanta ashafa. Yana ɗaya daga cikin su. Sa'annan Sheikh Abubakar Madatai ya rubuta littattafai, ya zo ya kai har an taba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abubakar Madatai yana ganin a'a, wannan ba iya wa'azi zalla zai ba, ya rubuta littafi wanda muka zo muku a nan aka launch ɗin wannan littafi na gwada girma da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka Sheikh Abubakar Madatai yayi a nan. Alhamdulillahi, a zamanin nan shakaji ba ma wai Dabora ba, kana ganin ga malami, kana ganin ga musulmi, in yana batun Annabi sallallahu alaihi wasallam shaka rasa, kana ganin a'a, wani annabi yake magana? Shin annabin mun yake magana, ko dai a'a annabinsa yake magana, ko dai a'a wani annabi yake magana? Shi yasa aka bada wannan take topic, shin wane ne annabinmu? Mu annabinmu wane ne shi? Kuma mallum ma kamar shi Abu Madata suna karantar da mu wai annabi an yi zamani annabawa, akwai wani annabi ga mutanen shi kaɗai ne, wani annabi ma ga mutane, wani ma mutane 10, wani ma ga 'yan gidan shi kaɗai. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam an ce na kowa, ba ce na musulmi ba, wai na kowa, bi ma'ana kafuri, bi ma'ana dusi, bi ma'ana dabbobi, kowa, wai annabin kowa.
Na'am.
Shi yasa wannan annabin da aka ce annabin kowa, zancensa, maganansa da darajansa, shi Sheikh Abubakar Madatai zai nuna mana ana. Shi yasa jama'a kowa ya kasa kunni mu ji babban malamin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To sarki zaki, Allah ya saka maka da alkhairi, sai dai ka yawaita ka tsawaita wajen jawabi.
Tare da gode.
So Abubakar Maɗatai abokinka ne, ɗalibi ne daga cikin ɗalibai na ilimi. Fatanmu shine Allah ya sa duka mu zama mun samu tsira a wannan duniya tamu, ya zamanto mun samu cika da imani, ya zama ba mu samu girgidin imani abin da ya shafi sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu. To babu shakka a wannan shimfiɗa da ka nema a yi ta ya zama dole a yi ta, domin ba wai kawai za a hau bayani kan hukuncin wanda ya magana akan manzon Allah ba, ba tare da an yi bayanin wane ne manzon Allah ba.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi, duk wani musulmi mumini a ba shi da kishirwa a ba shi labarin manzon Allah.
Sallallahu.
Domin me? Domin addinin musulunci dama ƙofar shigarsa ma sunan Allah ne da Annabi Muhammadu. Domin ba za ka zama musulmi sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah kai shiru, baka faɗi muhammadar rasulullah ba, to imanin ka yanzu bai cika ba, akwai magana kenan. Saboda dole sai ka haɗa wayannan abubuwa. Ashe shi manzon Allah shine ƙofar musulunci. Yayin da ka ambace shi, ka bashi wannan girma da Allah ya bashi na cewa rasuli ne, kuma wato Allah madaukakin sarki shine abin bauta da gaskiya, to wannan shikenan ka riga ka tsira. Jininka ya zamanto a ma'asumi, abin kiyayewa, ba za a zubar da shi ba in ba ɗayan abu guda uku da hadisai suka tabbatar da shi ba. Yau saboda haka idan an faɗi manzo Allah sallama, to wannan abin da yake fara zuwa a cikin zuciyar duk mumini kenan. To ba shakka Annabi Muhammad sallama shine jagoran halitta baki ɗaya. Domin ita wannan rayuwa baki ɗayanta, idan kana son zaman lafiya tsakaninka da Allah, to ba Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu shine jagoran halitta baki ɗayanta duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu gane wannan bayan irin jawabin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi cewa a cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari ya rawaito cewa nahanul awwaluna wal akhiruna, mu ne na farko kuma mu ne na ƙarshe. Ma'ana al'ummar Allah su ne farkon shiga aljanna, ga su kuma su ne ƙarshen zuwa duniya. Sannan wannan a al'umma kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi mata kunta nabiyyan, hadisi ingantacce, aka sai Rasulullah yaushe ka zama annabi? Sai ce a lokacin da zama annabi, a lokacin Annabi Adam ya tsakanin tabo da yumbu. Saboda a wannan lokacin ni annabi ne, in ji manzon Allah. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin duka. Babu annabin da Allah ya tara masa annabawa, ya tara masa mala'iku, ya tara masa aljanu, ya tara masa duk abin da ka sani, ya zamanto annabinsu irin Annabi Muhammadu. Shi Allah ta tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira.
Sallallahu alaihi.
Wato shi manzon Allah sallama wato mai gargaɗi ne ga alamina. Shi ko alamina shine kullu masu wallahi, duk abin da ba Allah ba alamina ne. Saboda haka manzon Allah annabin komai ne, kamar yadda da yawa daga cikin malamai irin su a Muhammad al-Amin Dini Aminu Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an nan ya faɗi cewa gamewar aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga duk kaunu baki ɗayanta, saboda faɗin wannan aya wato lil alamin nazira. Saboda haka manzon Allah annabin duka ne, hatta annabawan Allah da Allah ya aiko su. Da Allah ya aiko annabawa, ai su ma ya ba su alƙawari. Allah ya faɗa cewa ya riƙe alƙawari a wajen annabawa cewar akwai annabi, wani ƙasaitaccen annabi da zan aiko shi. Shi wannan annabi wato idan ya zo za ku imani da shi, ma'ana za ku bar wannan abin da kuke kansa na annabta ku dawo yaransa kuna biyayya gare shi. Sannan idan ma kun wato lokaci yayi na cewa za ku tafi, to za ku bar wasiya ga mutanenku cewa idan annabi Muhammad ya zo su bar wannan abin da suke baki ɗaya na binku su kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da wato Allah madaukakin sarki yayi wa annabawa, ya kuma ɗauki alƙawari mai girma kansu. Domin Allah bayan ya faɗi wannan magana sai ta tofa man tawalla ba da zalika minkum fa ulaika humul fasiqun. Allah ce wanda ya ba da baya daga cikin ku, kaga su annabawan da aka tara ake musu wannan garga, ake musu wannan wasiya kenan, wanda duk ya kauce ya bar wannan alƙawarin da aka yi tsakanin sa Allah game da taimaka manzon Allah, game da imani da manzon Allah da kuma taimaka masa, to sai Allah ya ce fa ulaika humul fasiquna. Banda Allah ba mai gaya wa annaba irin wannan magana. To amma matsayin annabawan da girman su isa aka yi haka. To wannan yana nuna mana matsayi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hatta a cikin annabawa. Shi yasa manyan manyan malamai suna faɗa, kamar yadda ɗaya daga cikin babban malamin nan Aliyu Qari, ɗaya daga cikin manyan malamai na mazhabar Abu Hanifa, yana da littafi mai suna sharhin da yawa Ashfa, yana da littafi wanda yawa Shama'il Muhammadiyya sharhi. To a cikin wannan sharhin da yawa Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, sai yake cewa idan ka yi tambaya ka ce wai shin Annabi sallallahu alaihi wasallama shin ya fi annabawa ne ijmalan ko ya fi annabawa ne tafsiran? Ma'ana ya fi annabawa ne idan annabawan aka tara su guri ɗaya, ko a ya fi annabawa kowane annabi a haɗa shi a ware, a ce annabi ya fi Annabi Adamu a matsayin da Annabi Adamu gefe, a kawo annabi Nuhu a ce annabi ya fi annabi Nuhu, a kawo wani annabi. Ice to annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi annaba dukkan su ijmalan wa tafsilan. Ice dalili saboda ai gashi hadisi ya inganta, annabi yana cewa uridat alayyal anbiya'u, an bujuro da annabawa gare ni. Ba ta ce urida, wato uridtu alal anbiya'i, ba an bujirar da ni ga annaba, a annabawan aka bujuro da su suka yi fareti gare ni. Wannan ya nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan mutum yana neman girman annabi, wannan abu ne a fili, duniya ta san haka, babu wani abu wanda yake saɓani akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan muka auna za mu ga alqur'ani da babu wani littafi sama da shi. Za mu ji irin yadda Allah ya dinga karrama annabi, yana kambama shi, yana girmama shi. Ya ishe mu duk wani annabi a cikin annabawan Allah, Allah ya kira shi da sunansa. Kuma da ya kira shi da sunansa da ya'un nida, ya ta kira, misali yawa ne, haka Allah ya kira kowane annabi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ba mu ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, kaga sai kira shi da ya Adamu. Ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, kaga ya kira shi da ya Ibrahim. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, kaga ya kira shi da ya Musa. Ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahan min dunillah, kaga ya kira shi da ya Isa. Ya Zakariya wa inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, kaga ya kira shi da ya Zakariya. Ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Amma ka duba sarki zaki, tun daga Fatiha har Nasi, dan ka san wasu na cewa tun daga Bakar har Nasi, in ka ce tun daga Bakar har Nasi to ka cire Fatiha.
Na'am shek.
A'a, tun daga Fatiha har Nasi babu inda zaka ji an ce ya Muhammadu a Qur'ani.
Allahu akbar.
Duk abin da zaka ji daga ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, sai ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, sai ya ayyuhal muddassir, sai ya ayyuhal muzammil, haka zaka yi ta ji. Amma duk inda ka ji sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an faɗe shi gundari, to ka auna zaka ga wani guri ne na girmamawa, kuma shi ma sai an haɗa shi da risalar ko nubuwa.
Allahu akbar.
Misali, Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun, kaga sai aka kawo risala a gurin, kar khala min qablihi rusul, kaga sai aka kawo risala a gurin aka gama shi da sunan manzon Allah. Ka gani Muhammadu sai aka ce rasulullah wallazina ma huwa ashidda al kufar bainahum, kaga sai gashi wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sai aka kawo maganar ma nuzila alaihi, kaga tunda ya zama ma nuzila alaihi ya zama to nabi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan yana nuna mana girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a Alƙur'ani da kuma bambanci tsakanin annabi da sauran annabawa. Abin da sake buga misali da annabawa, saboda banda annabawa baka buga misalin manzon Allah da wani mai girma ko wani mai matsayi ko wani babban mutum ko mai matsayinsa a gurin Allah, baka buga misalinsa da annabawan da Annabi Muhammad. Wanda zaka buga misalinsa da shi sai dai annabawan da manzanni, su ne kawai madaukaka masu daraja masu girma a gurin Allah, to da su ake buga misali, amma baka buga misalin manzon Allah da wani, saboda ya fi ƙarfin wannan. Yawwa, saboda haka amma su ma din za mu ga Allah ya faɗa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Haka ma annabi wato Annabi Musa kenan, kaga Allah ya zance da Annabi Musa ko yawwa, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atina Isa ibn Maryam bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah dai ya ba mu labarin annabawa da irin matsayin su, amma wato fifikon nan da Allah ya ambata duk malamai sun haɗu akan cewa fifikon nan na Annabi Muhammad ne Shi sa a nan wanda da yawa malamai, duk wanda zai bincike zai yi karatuttuka da yawa, sai ga irin bambanci da ke tsakanin annabawa, wato ijma'in malamai ya haɗu.
sallallahu alaihi wasallam.
Wan aqadal ijma' kamar yadda Imam Makari a cikin misali yake faɗa a cikin littafin sa Ibatu Dujunna fi Itiqad Ahlus Sunna, yana cewa wan aqadal ijma'u anna al-Mustafa afdalu khalqillahi wal khulfun tafa. Ijma' wato ijma'i ya haɗu cewa al-Mustafa annabi Muhammadu shine afdalu khalqillahi, fiyayyen halitta Allah duka, ba wai a cikin mutane ba, ba cikin aljanu ba, ba cikin mala'iku ba, a khalqillahi gaba ɗayan halitta Allah ba wanda yake annabi Muhammadu. Wal khulfun tafa, saɓani a nan ya koru, ba zancen ka ce a an samu wani malami ya saɓani, duk wanda ga ya saɓani akan wannan ijma'in da aka yi to bata yi, bata ne, ba zan to wal khulfun tafa, wato saɓani ya koru a nan. Shi sa abin mamaki duk wanda zaka suna magana ka ce ka suna an ce annabi ya fi kowa, su dinga ce a su ba su yadda ba, ina nasi, sai ka sha mamaki wai wani irin nasi suke buƙata. Shin ijma'in malamai na musulunci kadai bai isa nasi ba? Allah ko yana gaya mana wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya saba wa annabi Muhammadu bayan shari'a ta bayyana gare shi, sannan ya bi wani tafarkin muminai, muminai sun haɗu sun yi gabas, shi kuma mutum sai ɗauka yayi yamma, to Allah ya ce za mu jibinta masa abin da ya jibinta da kansa, kuma mu wato wa nuslihi jahannama, mu ƙone shi a wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta mu wannan. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka wanda ya saba ijma'i na malaman musulunci wannan dan wuta ne, ba wata magana. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka ijma'i ya haɗu na manzon Allah cewa Ahmadu shine fiyayyen halitta. Kuma wani abin ban mamaki, wato duk mutumin da yake bin sira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan abin zai fito a gare shi ko ya so ko bai so ba. Domin ba wai a iya ɓangaren ilimin hadisi ko ilimin alkur'ani ko a kowane fanni wallahi sai ka samu Annabi Muhammad shine on top. Kowane irin fanni. Wani malami yana faɗa, ka san shi sha'anin manzo Allah wata baiwa ce da Allah yake buɗa mutane. Sai ka ga Allah ya haska wani a wani ɓangare yake, sai ga Allah ya haska masa, sai ka yi mamaki, shi ba malamin tafsiri ba, ba malamin hadisi ba, wani malamin Arabiya ne, malamin luga ne, amma wallahi a cikin lugar nan zai gano Annabi Muhammad shine fiyayyen halitta. Yanzu wani malami abin da yake cewa, ya ce ai shi a iya saninsa masanin ilimin Arabiya ne, a ilimin Arabiya ya tabbatar da Annabi Muhammad ya fi kowa, ya fi kowa a cikin halitta. Saboda me? Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ina da suna mai harafi guda huɗu. Akwai mimun, akwai ha'un, akwai mimun, akwai dalun. Wayannan harufa guda huɗu harufa ne na zuciya, na makogaro, na halq, huruful halq ne. Saboda ba harufa ne wayanda suke na abin nan ba, harufa ne na cikin zuciya, daga zuciya ake ambatan su. Saboda shi sunan manzo sallallahu sai ya tabbata a cikin zuciyarka, sannan zaka zama mai imani. Sannan har ila yau suka ce to ai wannan suna idan muka ɗauko sunayen annabawa, misali Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, ice kai ba ma nan ba, a sunayen annabawan da Allah ya ba mu a cikin Alkur'ani akwai sunayen annabawa guda 25, wanda wani malami ya waƙe yana cewa fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idrisu, Hudun, Shu'aibun, Salihun wa kadha Kifli, Adam bil Mukhtar kad kutum. Yace wayannan sunaye na annabawa guda 25 wanda Annabi Muhammad shine na 25 din, to duk 24 idan ka bincika su Sai ka samu kowane annabi a harafinsa, a sunansa akwai harafin illa. Malaman Arabiya sun sani akwai harafin illa, alifun, wawun, ya'u. Wayannan su ne a harufin illa da malaman nahwu suke magana da su. Idan harafi suna ya zo da irin wannan, sai a ce wannan hadisi ne mu'talli domin akwai harafin illa a jikinsa. To idan ka ɗauko sunayen annabawan nan, misali a cikin suratul An'am Allah ya faɗa wa tilka hujjatuna atayna Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyati Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min salihin wa Isma'ila wa Laysa wa Yunus wa Luda wa kullan faddalna ala alamin. To wayannan annabawa 17 da na faɗe su yanzu da kuma can guda bakwai da aka haɗa su, za mu ga su suka ba mu 24. To idan muka tara su, za ga kowane suna akwai harafin illa a cikinsa. Wani za ga harafin illarsa guda ɗaya ne, wani harafin illarsa guda biyu ne, haka za ka ta gani. Misali Adamu da shi aka fara, wa tilka hujjatuna atina Ibrahim, to Annabi Ibrahim aka fara da shi, Ibrahimu ala qaumi. To Ibrahimu kaga alifi a farko, ga kuma ya a tsakiya, kaga harafin illa guda biyu kenan. Harafin illa guda uku, Ibrahimu alifi a farko, alifi a tsakiya, sannan ga ya, kaga harafin illa guda uku a cikinsa, Ibrahimu kenan. Wato sai kuma annabi Nuhu, wa Nuhan hadaina min qablu, shi ma annabi Nuhu ga harafin illa nan wau a tsakiya. Wa min sai Dawuda, to dal ɗin nan ai alifin nan da yake gaban dal, sai kuma wau, shi ma wannan harafin illa ne. Ko wa min sai Dawuda wa Sulaimana, to Sulaimana ga ya, ga kuma alifi a tsakiya na munjayen nan, ga abin da ke gaban munjaye. Wa Sulaimana wa Yaquba, ga ya harafin illa, ga wau harafin illa. Kullum hadaina wa min sai Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba, kaga ga Ayyuba wa Musa wa Harun, kowanne akwai harafin illa. Babu wani annabi wanda a cikin sunansa babu harafin illa banda annabi. Kisa shi wannan malamin Arabiya suke to shi ai a Arabiya sama ya gano annabi Muhammad bai da sa'a a cikin annabawa ma baki ɗaya. To tunda kuma bai da sa'a a cikin annabawa, to da zai samu sa'a kuma a cikin sauran al'umma. To wannan ta wani ɓangare kenan. Abubuwan suna nan da yawa ba za su irgu ba. Idan ka auna annabin da ake faɗa girmansa wanda daga shi, wato in daga manzon Allah sai shi, shine Annabi Ibrahim.
Okay.
To shi kuma manzon Allah kowa ya sani shugaban tawaru ne. Babu wanda ya kai manzon Allah tawaru. Menene tawaru? Shi tawaru shine ka kaskantar da matsayin da Allah ya baka akan abin da, wato ka nuna wannan matsayin ma ba naka ba ne ba. Sarki zaki.
Na'am. To jama'a ku haƙuri, network gun Shak Malabaka Madatai. Akwai dan matsalar network, ku haƙuri zai dawo yanzu. Jama'a mu haƙuri, Shak Malabaka Madatai ya samu dan matsalar network, zai dawo yanzu insha Allah.
Har yanzu saboda shi mu gode ma Allah.
In kana so ka sadu da annabi,
Idan kana so ka sadu da annabi, Ka sadu da Shehu.
ka sadu da Shehu. Fa wasu habibillahi. Saduwa da annabi.
Saduwa da annabi.
Ana samun sa.
Ana samun.
To, bismillah. Na'am. Bismillah.
To, shukran. Sarki ne wani ke cewa ne na shiga wani abu ma. Allah ya kyauta.
Kana batun
na'am.
Kana batun bana sunanakin annabawa kowanne akwai isa, amma suna na sallallahu alaihi wasallam babu. Akwai
To ala ayi halin dai ina magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Cewa Annabi Ibrahim a matsayin tawaru ka nake faɗa, nake magana ko cewa manzala shine shugaban tawaru, shine mutumin da yake har nake buga misali cewar a yau idan mutum lafiyayyen hankali ne da shi, ba yadda zai wayi gari ya zo Ko da shine sarki ko shine shugaba ko shine kamar profesa haka a cikin ilimi ko wani abu makamancin haka, yanzu yana cewa ai sai ni profesa ne, ba sama da ni, ni ne kaza, na fi kowa ilimi a nan. Wannan inda mai hankali ne shi ba zai iya wannan abun ba. Wataƙila lokacin da za a ce masa za a gabatar da shi, a ce to ga profesa nan, ga mai matsayi nan, ga waye, yana zuwa sai ce a almajiri dai. Ko mun ga shehunan mu da ka ce akar maka ce a almajiri dai, ma'ana yana kaskantar da kansa akan irin wannan matsayin da Allah ya bashi.
Haka. Haka.
To wannan shi ake kiransa tawaru. Babu jiji da kai, ba ganin ni ne wani, ba ƙarfin ko wani abu makamancin haka. To wannan shine abin da ake buƙata. To halin manzon Allah ne. To annabi ya zo a cikin hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari aka ce da manzon Allah ya khairal bariya, ya fiyayyen talikai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai annabi ce zaka Ibrahim. Wannan annabi Ibrahim kenan. Kaga anan wajen manzo Allah sai ya ɗauke matsayin nasa sai ba annabi Ibrahim.
Allahu akbar.
Tare da cewa fa annabi Ibrahim yana cikin al'umma manzon Allah. Annabi kuma ya ce ana sayyidu walad Adama wala fakhra.
Sallallahu.
Ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adamu babu alfahari. Kaga annabi Ibrahim dan annabi Adamu ne shi ma. Kuma annabi ya ce ni ne shugaban su, amma anan saboda tawaru sai da aka ce masa fiyayyen halitta sai ce a annabi Ibrahim. To anan ne wasu da basu gane karatu, wanda basu gane karatu ba, ko kuma mai musu addu'a Allah ya shiryar da su, ko basu karatu a gurin malamai ba na ƙwarai, sai suka ce a ai annabi Ibrahim ya fi manzon Allah.
Allahu akbar. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
To wannan sabo ne, dan an samu a zamanin Shehu Ibrahim
Ya ce Annabi Ibrahim ne fiyayye. Sai za su ɗauki shi Annabi Ibrahim ya fi okay, na'am.
sai suka ɗauki wannan magana kawai ala zahiri, suka ɗauki zahirin magana.
Na'am.
Sai suka yi ta rubuce-rubuce, aka samu malamai da yawa irin su Abdullahi bin Siddiq al-Ghumari ya yi rubutu Dalilul Qur'an al-Mubin fi anna an-nabiyya afdalul alamin. Sannan an samu daga cikin manyan malamai irin su Shehu Yusuf Nabahani sun yi rubutu na musamman akan wanda ya da'awa Annabi Ibrahim ya fi manzon Allah. Sannan an samu Maulana Shehu Ibrahim Inyas, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi ma ya rubutu na musamman akan fifikon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya yi rubutu na musamman littafi guda akan cewa Annabi ya fi kowa. Ya dama wani samu mai cewa Annabi Ibrahim da Annabi Musa sun fi manzon Allah. Sai ce a yayi rubutu na musamman mai ban sha'awa, mai ban ƙayi, cewa Annabi Muhammad shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To irin wannan in ka kalli Alƙur'ani sai i warkar da kai, ba ma sai ka tafi kan hadisai ba. Domin Alƙur'ani ai akwai wata tattaunawa da babban malamin nan Abubakar ibn Furakin, ɗaya daga cikin manyan malaman Ash'ariyya, ya kawo ta wadda alƙaliyar ya nakalto a cikin Ashfa, cewar idan kana so ka bambanta tsakanin Annabi Ibrahim da manzon Allah, to ai abu ne mai sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace Qur'ani kawai zaka ɗauko sai warkar da kai. Yace a Alƙur'ani mun ji shi Annabi Ibrahim shi neman gafara yake ta hanyar nema a wajen Allah.
Na'am.
Yana cewa wallazi admau an ya gafira li khati'ati yawmiddin. Yana tsammani Allah zai gafarta masa tarko a wurin saran alkiyama. Amma manzon Allah fa sai Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Na'am.
Kaga shi Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin ya roƙa sai aka yi masa. Aka ce kaga shi Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, yana cewa ina ta roƙon Allah, Allah ya sa ranar alkiyama Allah ya gafarta min tarko a wulana. Shi kuma manzon Allah yana yawo a ban ƙasa, sai Allah ya ce an yi maka buɗi ya Rasulullahi, sannan ka sani cewa Allah madaukakin sarki ya gafarta maka abin da kai a baya, ya kuma gafarta maka abin da za ka yi nan gaba. Annabi Muhammad kenan.
Na'am.
Kaga ba za ka shi Annabi Ibrahim ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Ibrahim shine mai cewa wala tukhzini yawma yub'asun, Allah kar ka tabar da ni ranar tashin alkiyama. Amma manzon Allah sai Allah ya masa bishara da cewa yawma la yukhdillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Rana alkiyama rana ce da Allah ba zai tabar da manzon Allah ba, ba zai tabar da wanda suka yi imani tare da manzon Allah ba. Kaga shi Annabi Muhammad kafin ya roƙa sai Allah ya masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Ibrahim shine mai cewa a lokacin da aka zo ibtila'in nan, hasbi Allah, Allah ya isan mun. Amma Annabi Muhammad ba sai Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai wannan annabi mai girma Annabi Muhammadu, Allah ya isan ma. To irin wannan zaka yi ta gani a Qur'ani. Misali, Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi sayhadin, zan tafi zuwa ga ubangiji na, ma'ana ya ɗauki nauyin ana'in tafiya. Amma manzon Allah fa sai Allah ya ce masa subhanallazi asra bi abdihi layla, tsarki ya tabbata ga ubangijin da i tafiya da bawansa tafiyar dare a wani dare. Kaga Allah madaukakin sarki shine ya tafi da manzon Allah. To da ana'in tafiya ba shi da shi baki ɗaya.
Annabi Ibrahim shine mai saduwa zuwa ga Allah da wasiɗa. Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Amma manzo Allah fa ai shi ba wasiɗa. Shi sa aka ce masa fa kana qaba qausaini aw adna. Matsayin manzon Allah qaba qausaini ne. Shine abin da karantuwa ma ba zai karantu ba. Fa auhi ila abdi ma auhi da gaske ba za ka iya shiga tsakanin irin wannan al'amuran ba.
Na'am.
Ni ƙauya kawai cewa ijma'i ya haɗu annabi Muhammad shine fiyayyen halitta, sai ka zauna lafiya. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin shayyina. Amin shayyina. To, na muna tare da kai shayi.
Yau wato wannan shine a gurguje dan takaitaccen bayanin da ya kamata a yi kafin mu shiga dan abubuwan da za a yi.
Na. Eh,
In kuma akwai wani bayani da ake buƙata sai a faɗa.
amma dai kamun mu shiga, akwai wasu cikin wa'azi kuka yi
Na'am. Na'am. Na'am.
kwanakin da suke gwada janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, har suka kai inda suke ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam a zatinsa yana kuskure, saboda Allah ma ya nuna a cikin Qur'ani da yawa inda ya gyara kurakuran Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a wahayi inda ake saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi baya kuskure, wannan annabi bai taba kuskure ba abin da Allah ya sauko masa, amma ga zatinsa akwai wai inda Allah ya gyara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To wai abin da Allah ya gyara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Qur'ani nan, ai kurakuran Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya gyara masa. Shin musulmi ya dace yayi wannan magana ko dai?
To, da farko sarki zaki, kamar yadda muka saba.
Na'am.
To, bar karasa dai.
Eh, haka ne, ya dace yayi wannan magana ko dai a'a haka ne a cikin Qur'ani?
Ka karasa? To, da farko dai sarki zaki, akwai wani abu da ya kamata mu abin da muka sani shine, masha Allah, mun gode wa Allah, mun yi karatu a wajen magabatanmu, kuma mun karanta girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka lura a yanzu da na zo magana kan Annabi Ibrahim, sai na ce wato wallazi adamu an ya gafira li khadi'ati yawmiddin. Ina cewa shine wanda nake ga neman, wato ina ƙaunar ya gafarta min tarko auladina. Ma'ana ba a faɗar kuskure ko kuma zunubi ko kuma wato wani abu makamancin haka a jingina shi zuwa ga annabawan Allah. Ana son duk lokacin da za a yi magana ga waɗanda suke masu girma, to sai a nemo lafazi ta tausa sai a faɗa. Wannan shine ka'ida. Saboda haka masu faɗar irin wannan magana babu shakka akwai kuskure a cikinsa. Dole a san irin lafuzan da za a faɗa in dai ya danganci Annabi Muhammadu. Ba a cewa kuskure, ba a cewa wato wani abu irin wa'annan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ake la'akari da shi, sai a yi la'akari da abin da ya kama. Misali, ana cewa tuɓa-tuɓai, ana cewa tarko aula, ana cewa ya zantar da shi ko wani abu makamancin haka. Amma lafazi gaba-gaba a faɗa a haƙƙin manzon Allah, wannan kuskure ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, abu na biyu, maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya tarko aula a cikin abin da ya shafi wahayi. Wannan dama haka yake. To tanan ne dama ya zama to ma'asumi. Domin idan ba dan ya zama ma'asumi ba, to ashe yanzu mu sai mu zama mun shiriri ce, mun kasa ganewa. Tunda Allah ya ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku cikin manzon Allah. Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah kwa samu shiriya. Ko wa adi'ur rasula la'allakum. To kaga duk Allah yana ta ba mu labarin mu manzon Allah, mu manzon Allah, mu manzon Allah. To idan aka ce manzon Allah yana yin tarko aula, ma'ana yana yin wani abin da wato za a ce ga daidai ga kuma kishiyarsa. To in dai za a faɗi haka a haƙƙin manzon Allah, to sai mu zama mun ɗimo ce wanne za mu koyi da shi a ciki. Sarki zaki, wannan yana daga cikin girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin sauran annabawa.
Na'am.
Dukkan sauran annabawa akan samu irin waɗannan abubuwa a gurinsu, amma banda Annabi Muhammadu. Misali, Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin a irin abin da ya faru ko kan shi kansa Annabi Ibrahim ɗin, cewar ya roƙi Allah, Allah ya wato ya gafartawa wato misali mu ɗauko mu fara da annabi kamar Annabi Musa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa, Allah ya ba mu labari cewar wani abu ya faru a nan suratul Qasas, ya ba mu labarin cewa wani abu ya faru Tsakaninsa da wani kibdi lokacin da ya zo yana ce masa da Allah zo ka taimake ni akan wannan, ya zo ya dan bugi wannan wanda ya riƙe shan, ƙarshe da ya faɗi ya mutu, ma'ana ya mutu saboda wannan bugu da Annabi Musa ya masa. A lokacin da Annabi Musa ya bugi wannan mutum, bawan Allah nan ya rasu, a take sai Annabi Musa ce, sai Allah yake ba mu labari, qala rabbi gifirli, Allah gafarta min. Sai Allah ya ce fagafara lahu, sai ya gafarta masa. Dan me? Dan kada ka ji a ranka cewa Annabi Musa ya yi wani abu tarko aula babba. To Allah sai baka labarin tuni ma ya gafarta masa a wannan lokacin. To kaga kai ba sai an gaya maka wannan ba aikin koyo ba ne daga wajen Annabi Musa. Haka nan in muka ɗauko Annabi Yunusa, Allah madaukakin sarki ya faɗa a haƙƙin Annabi Yunus ya ce wala takun ka sahibul huti iznada wa huwa makzum. Kar ka zamanto, yake gaya manzon Allah, kar ka zamanto kamar Annabi Yunusa, domin ga abin da ya faru, kaga ya fita ba tare da izinin ubangijinsa ba, an yi kaza an yi kaza, to wannan aikin kar ka yi irinsa. Haka nan wato dukkan annaba zaka jin irin wayannan abubuwan tare da su. Ana so a gaya maka cewa abu kaza daidai ne, abu kaza kuma wannan ba a sa kai koyi da shi ba a cikin wannan aikin da ya yi. Amma da aka zo kan manzon Allah fa, sai Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzon Allah ba a ma iyaka ba, bi manzon Allah kai koyi da shi kai tsaye ba wata magana. Abin duk da manzon Allah yi daidai ne.
Na'am.
Shi sa malamai suka tattauna doguwar tattaunawa. Shin abin da ya faru na sahau na rafkanuwa ta sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shin wannan rafkanuwa ya lamarin yake? Tun da gashi manzon Allah yayi rafkanuwa sannan kuma an koya. Wasu malamai suka ce to wannan abu ne a fili, saboda ai hadisi dama ya zo inni la ansa au una sali a sunna. Duk da cewa wannan hadisi namu ne mu Malikawa, hadisi ne wanda yake daga cikin hadisai guda huɗu da aka ce sun zo a cikin Muwatta Malik wanda ba su da isnadi, kuma haka yake ba su da isnadin har yau. To amma dai ala ayi halin Imam Zarqani da wasu malamai daga cikin malaman mu na mazhaba kuma malaman hadisi sun yi maganganu akan shi wannan hadisi da kuma tabbatuwarsa. Amma wasu daga cikin malamai, hatta daga cikin malamai sufaye, sun kore hadisin cewar inni la ansa au una sali a sunna. Manzo Allah ya ce haƙiƙa ni nakan manta ko ana mantar da ni dan na sunnanta al'ummata. Ma yanzu misali sarki zaki, inda manzo Allah bai yi wannan rafkanuwa a sallah ba, annabi duk sallar da idin ga yi sai ya dinga sallarsa garau babu wata matsala.
Na'am.
Menene da tanka idan zamanin mu ya zo yau muna fama da cefane, muna fama da kuɗin cefane ya ƙaru, muna da fama da babu kuɗi, muna fama ba kaza, mun zo sallah mun yi rafkanuwa, ya za mu gyara sallar tamu?
San ba za mu iya ba.
Kaga ashe in ba dan mun an samu daga manzon Allah ba, to da mun samu koyi da Annabi Muhammadu. Amma samu da aka yi daga Annabi sai zamanto an samu kyakkyawan koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. To saboda haka maganar wannan za mu ga malamai sun tattauna, wasu zaka sun kyamaci ma yin magana akan irin wannan saboda abin yana da nauyi makaki a cikin zuci, wasu kuma sun faɗe shi ga ɗaliban ilimi, ba wai ga awam kawai a saki magana cikin mutane wanda kowa yana ji, wani yana ji mai ilimi ne, wani bai da alaka da ilimi shi ma yana ji, wani kuma gashi nan shi ma yana ji. To duk irin wayannan ba irin wayannan gurare ake sakin irin wayannan zantuka ba. Saboda haka wannan mu abin da muka sani annabi ma'asumi ne. Me ma'anar ma'asumi? Shine wanda baya laifi, baya zanubi, baya abin da ba daidai ba, abin duk da i daidai ne. Wannan shine abin da yake akwai. Allah ya samu dace.
To, akramakallah shak, akwai kadiyan da ya faru kan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita Deborah.
Na'am.
Akwai wasu gaba da muke neman mu yi a yi mana bayani a kai wanda shak wannan Dr. Ahmad Gumi ya yi magana a kai. Na farko yana batun wai wannan hukunci da ake ɗauka, wannan ijma na malumma suka haɗu suka yi wannan ba shi a cikin Kur'ani, ba shi cikin hadisi, saboda wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya shine mai ba wa Annabi kariya, mutum bai isa ya ba wa Annabi kariya ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da farko wai Allah ya fara bashi kariya akan tabbatiya da abilabi wa taba akan baffansa. Da za mu so da wannan minti kaɗan kamar minti 5 mu ji jama'a wannan video ɗin nasa, she ka bi ciki inda za ka ba mu dama.
Na'am. Na'am. To.
Masha Allah. To, jama'a wannan minti 5 na ƙarshe minti 5 ne shi.
Na'am.
Mu ji wannan.
Me Allah ya ce? Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf me adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul.
Jama'a ku yi haƙuri, ina ga networking shehi ya kawo matsala. Mu yi haƙuri, networking shehi ya dawo. Jama'a ku yi haƙuri, networking malam. Jama'a mu samu haƙuri, a shak zai dawo yanzu. Network din shi. Mu yi haƙuri, a shak zai dawo yanzu. Alhamdulillah, jama'a ku yi haƙuri, a network ɗin ya kawo matsala.
Na'am.
To gashi mun dawo, shak ya dawo.
Na'am.
To bismillah.
Me Allah ya ce? Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf me adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. In kuka ji wani abu na tsoro na abubuwa, waye za ku mayarwa? Ku mayar manzon Allah ko ku mayar wa ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna muhimmin. To da kuka ji tana wannan zage-zage, ku je ku samu principal na makaranta, principal, ku je ku samu gwamna, ku samu sultan, za a san za a yi maganin ta, a hana ta. Eh? To kawai daga ji kawai shi kenan sai ka je ka ɗauki doka a hannunka. Waye koya maka wannan hamajiya? Ya ƙasar mu kuke so ta zama? Wai har wani malami ya zo yana kare wannan abun shani'a, wai yana kawo hadisai. Yatazayyanuna bil ahadith wal hadith abat an tuzayyanahum. Duk hadisin da ka kawo, in annabi ne sai ce uqtulu fulan, annabi shine sultan. Kun gane? In annabi ya ce a kashe wani, ko ba shine komanda ba? To kaman chief judge ne ya ce a kashe wani, ba za ka misali da shi yara su kama classmate ɗinsu su kashe ba. Kisa sai hukuma. Saboda haka mu bar wannan dabbanci kuma laɓewa da wai son ni wai wani ɗan Najeriya ne zai ce ma yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Mutanen da yaudara fi saghir ba bambanci wurin yaudara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man gashana laysa minna, ko laysa minna man gashana, wane ne man gashana laysa me laysa minna. Gish ka je kasuwa ka gani, wai su ne suke son annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa me rad. Ka je ka duba abubuwan da suke na bid'o'i, wai su ne suke son annabi? Su suke son annabi? Wayan nan su kuma Boko Haram da wayan nan su ɗauko bindiga suna wani aka kashe a Syria. Turawa suka kashe wani a Syria, sai suka tattara fakiran Kirista, fakirai 12 a Maiduguri, suka bi suka nuna duniya suna yanka su ɗaɗɗaya, wai suna rama ma wancan. Wannan in ka tambaye su ma ko Siriya ba su sani ba. Wayannan suke son manzon Allah? Saboda ka labe da son manzon Allah ya barna cikin ƙasa, kuma abun har ya zama muna ya taɓa ma tauhidin mu. Son manzon Allah shine mishi ta'a, taimakawa addinin shi, da'awa, kiran mutane zuwa abin nan. In sun cuce ka, wa in tasbiru wa tattaku, Allah ya gaya muna mu yinka hankuri, mu yinka tsoron Allah. Kuma me ana zagin ku domin addinin shi ne, ba domin shi ba.
Ba domin shi ba ne, domin an ce waddu law tudhinu wa yudhinun. Ko shi manzon Allah lokacin kafurai da yayi mudahana ya yadda da wani abu, ya ce eh, inna shafa'atukum la turja, cewa wayannan gumaka eh kuna iya kuma ceto. Da yayi haka da sun yadda da shi. Kun fahimta? Ashe shi ma ba zatin shi ba ne suke yaƙi da shi, risalar shi ce suke yaƙi da ita. Walan tarda anka yahudu walan nasara hatta me? Ashe da annabi ya bi hanyar su da sun yame? Ashe ba da azatin annabi suke yaƙi ba, da me suke yaƙi? Da risalar shi. To in kana so annabi, risalar zaka so ka tsare ta. Ka tsare risalan? Ba ka tsare ba, za ka zo ana wahibbur rasul. Dan gidan garin ku ne? Dan uwanka ne? Risalar ce ake so a tare. Duk mai son manzon Allah so na gaske zai tsare risalar, domin risalar ce da ita ake yaƙi. Amma da dan ta shi ne, kaga Abu Talib kafiri mushrik, amma yana son shi domin dan uwan shi ne. Amma sauran fa sun ƙi shi dan me? Dan risalar. To hatta maganan son annabi ba mu san son annabi ba. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Son Allah sai aka mai da shi zuwa kan son annabi. Shi sa annabi ya ce la tarfa'uni fawqa manzil allazi anzala Allah fi. Kada ku ɗauke ni ku ɗora ni a inda Allah bai ɗora ni ba. Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai da'a. Wa man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya mai da'a ya ma Allah da'a. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah da gaske, wa za ku bi? Manzo Allah. Hub na Allah ne. Amma ƙasa gaba ɗaya ta zama mushrika, ba mai tauhidi, ba mai kira zuwa tauhidi. An bar mutane cikin jahilci suna yin abin da suke. To kun ga wannan abin muna tsoro layan aka tsale na biso. Dole mu tsaya mu yi wannan wa'azi a hana wannan, kada wani ya sake ɗaukan doka a kan hannun shi. Wasu suna da wata hujja su ce to ai hukuma ba ta yi. Ba ruwanka hukuma ba ta yi, ba ruwanka hukuma ba ta yi. Laifin ƙin yana hannuwa, yana hannun hukuma. To ita kuma hukumar fa akwai ajiz, ba za ta iya ba. La yukallifu Allahu nafsan, domin wani abu ba za ta iya ba. Kun san mala ya gaya mu lokacin da suka fita suna musuluntar da mutane, ana fita gari ana musulunta. Mala ya gaya mu, ya ce ya gaya Sardauna, ya ce mu ja burki, mu ja me? Mu ja burki, domin abin da ya gani na makircin da ake so a yi. Abin da nake ƙoƙarin cewa a nan, ko aikin alheri kake yi, kana sara kana duba bakin me? Kana duba bakin gatari. Domin ba komai ne zaka iya ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ce badiru bil a'mal fitan. Ku yi sauri, ku yi gaggawa, ku yi ayyuka, domin wata fitina in ta zo wannan aikin ba za ka iya ba. Ashe kenan fitina za ta zo wani aikin ba za a iya ba. Ashe ko da hukuma ba ta iya ɗaukan mataki don ba za ta iya ba ne. Tun ba za ta iya ba, ita ma la yukallifu Allahu nafsan. Duk wani hakimi Allah zai mai abin da zai iya ne. In yi abin da ba zai iya ba, Allah ba zai, in yi ƙin abin da ba zai iya ba, Allah ba zai kama shi ba. Shi ya sani tsakanin shi da Allah. Na a Zamfara aka yanke hannun Jangebe ko? Duniya kamar me ta tashi, ba sukuni. An yi sake yanka wani hannu domin me? Don mu'arada da shidda ya zama za a iya ba. To la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kai abin da za ka yi a cikin musuluncin ba duka aka ce kai ba, kai mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum, wallazina amanu wa amilu salihati la yukallifu Allahu nafsan illa me ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Yace wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa, duk aikin alheri mastata'tum, i'malu min al'amal ma tastati'una. Duk addini wannan abu ne. Innama taklif bil istita'a. Allah zai muna hisabi ne da abin da za mu iya. Saboda haka mu ɗaukan a kan mu abin da ba za mu iya ba ya kai mu Ya halaka mu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lan yushadda ad-din ahadun illa me, duk wanda ya ɗauki nauyin addini abinda ba zai iya ba, sai addini ya rinja da shi ya ridda. Shine khawarij. Allah shirya da mu. Ku yi hankuri, na tsaya kan
To, masha Allah. Shek.
To, ba shakka wannan zantuka na Dr. Gumi zantuka ne masu bakantawa duk musulmi da mumini rai. Domin ba magana ce ta malamai ba. Wayannan maganganu sun dace da maganganun 'yan tasha. Ba maganar malamai ba ce ba kwata-kwata. Ba ta da alaka da malanta ko ba ta da alaka da harka ta muminai na ƙwarai. Saboda a cikin wayannan zantuka ina maimaita wa duk mai ji iji. Wallahi da gwamnatin musulunci tana aiki, da shi kansa sai an cire rawaninsa.
Shi da
Wallahi ƙaramin abin da za a yi masa shine ta'aziri. Shi dan Gumi.
Na'am.
Dr. Ahmad Gumi, ƙaramin abin da za a yi masa shine ta'aziri. In ba ta kai ga kashe shi ba kai tsaye. Saboda waɗannan lafuza da ya faɗa, ni dai waɗanda na iya riƙewa yanzu a cikin wannan lafazi da ya faɗa, na farko magana cewa an yi ijma'i a kashe wannan ijtihadi ne. Ɗazun nan na ja aya, Allah madaukakin sarki ya ce wa man yushaqir rasula min ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk mutumin da aka yi ijma'i sai zo ya ce shi bai yadda da ijma'in ba, ma'ana ijtihadi ne, ma'ana a gurinsa ijtihadin bai tabbata ba. Shi ne abin da ke nunawa. Wannan ijma'i da aka yi ijtihadi ne. To wannan magana a sa ma ijma'in ne, ba nasi ba ne ba, a sa ma ijma'in ne kadai.
Na'am.
Idan ijma'in ne yanzu shin a haɗu yanzu kamar da Ibn al-Munzir yake faɗa da Imam Subki da Ibn Taymiyyah da jagoran su Alƙali Iyad da kuma Ibn al-Munzir, duk sun faɗa cewa ajma amu ahlul ilmi, duk malaman ilimi sun haɗu akan cewa man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqtalu. Duk mutumin da ya saki harshe ga manzo Allah kashe shi ake yi, sawa'un kana kafiran aw musliman aw zummiyan aw mu'ahadan, saboda ba a yi masa mu'ahada akan ya saki harshe ga manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan magana ce wadda duk malamai sun haɗa kanta, ba wanda ya saba akan wannan magana. Wasu malaman sun ƙara da kisan da za a yi masa kisa ne na kafirci domin kafara bisabbihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a kisa ne na haddi. A nan ne ma aka ce masu kisan haddi suka ce to a ɗauki idan an kashe shi a ɗauki dukiyarsa a bawa magadansa domin kisan da aka masa na haddi ne, kuma za abin da shi a makabartar musulmai. Waɗanda suka ce a kisan kafirci za a yi masa, to wannan ba zancen gado, domin la tawarusa bayan ahlul millatayn, ba gado tsakanin ma'abota addinai guda biyu. Saboda haka wannan magana ta sa kwata-kwata babu ƙanshin ilimi a cikin ta kwata-kwata. To wannan gaba ta farko kenan, cewar a sa tunda ya ce ijma'i aka yi, kuma za mu gaya masa nan ba ijma'i ba ne ba, nassin Allah ne da nassin Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
da nassoshi ma Annabi Muhammadu, ba wai nassi guda ɗaya ba, nassoshi na Alqur'ani da kuma nassoshi da hadisan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
kafin ijma'in malaman da yake magana a kansa. Sannan a cikin maganganun da ya faɗa cewar a ɗauko abu ɗan kaɗan ƙarami wanda wato ƙarami, ma'ana sakin harshe ga Annabi Muhammadu ɗan ƙarami ne kai a gurinka. Abin da sa nake cewa da a ce wannan mutumin gwamnatin musulunci ce, sarki zaki, ya tabbata a cikin hadisi lokacin da akwai Maliku ɗan Nuwairata.
Na'am.
Maliku ɗan Nuwairata sahabin manzon Allah ne. Lokacin da manzon Allah ya ƙaura, sai da na Abubakar ya halifanci, sai aka tura Khalid ɗan Walidu ya je gurinsa ya karɓo zakka. Da aka zo gurinsa, ka san a lokacin an samu ridda, mutanen Musailama sun bi Musailama, wasu kuma ba su bi shi ba amma sun koma mani iz zakati, ba sa ba da zakka. To da aka zo aka tambaye shi na zakka, ka san su suna cewa a ai tunda Allah ce khuz, wato ka karɓi zakka kai mutane addu'a wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. To ai manzon Allah ne khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Manzon Allah ne zai wannan, domin khuz fi'ili amri ne wanda ake ishara da shi, wanda ake magana da shi shine Annabi Muhammad. To suka ce to ai wannan Annabi Muhammad ne zai karɓa, saboda haka zakka ba za su bayar ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Abubakar ya ce to wallahi zan yaƙe su ko da suna ba manzon Allah wato raƙuma da dabaibayi, ni sai aka cire min dabaibayin, to sai na yaƙe su akan wannan dabaibayin, domin alamu ne na nuna cewa addini zai sako sako bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace zan yaƙe su akan wannan al'amarin. To lokacin da Khalid dan Walid ya je gurin Malik dan Nuwaira, ya ce Malik dan Nuwaira sai ina zakka, sai ce ba zan bayar ba.
Yace wallahi ko ka ba da zakka ko in sare ma kai. Sai ce a haka za amarakum sahibukum, haka abokinku ya umarce ku. Wannan sahibukum din abin da yake nufi wai haka annabi ya umarce ku? Sai ce sahibukum. Sai ce kai annabin ne kake cewa sahibuna, wato kai ala tarahu laka sahiban, kai ba sahibi ne gare ka ba? Sai ce wallahi in ka ƙara wannan magana zan sauke ma kai. Ya ƙara faɗa, yana ƙara faɗa na biyu isa ne kai. Yanzu dan Allah sarki zaki da duk mai sauraro na, yau a ce Khalid dan Walid na doron duniya, ya ji dan gumi yana cewa wai manzon Allah an saki harshe gare shi a ce dan abu ne ƙarami. Ya kalli wannan abu yanzu wanda ya kashe akan sahibukum ya kalli, ya zai kalli dan gumi akan wannan magana tasa. Sannan mu kalli wani abu a cikin zantukan dan gumi ɗin nan, wa'annan maganganun. Shi yasa na faɗa a wani karatu da nace wallahi da Sheikh Abubakar Gumi Allah ya jin kai gare shi, da a ce in da ina nan Sheikh Abubakar Gumi zai ce da shi Ahmad din, zai gaya masa cewa inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin, domin wa'annan zance da ya faɗa kan min afwahihim. Domin yanzu misali mu kallo irin yadda wato Khalid dan Walid ya kashe shi akan wannan magana. Don Allah kalli irin lafazan da shi Ahmad Gumi yake faɗa yanzu a nan, na cewa musulunci ake karewa ba annabi ba. Annabin dan gidanku ne.
Eh, wai dan gidanku
ko dan uwanka ne. To yanzu misali
wai ina ka san
mafhumin wannan magana sarki zaki, idan da dan uwanka ne sai ka yaƙi a kansa, idan da dan gidanku ne sai ka je ka yaƙi a kansa, ma'ana idan an masan sai ka rama masa ko wani abu makamancin haka. To ai annabi ya fi ƙarfin dan uwa ko dan gida, saboda annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shine aula bil mu'minina. In dai muminin gaske ne kai, Allah ta ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mi kauya yake a hakkin manzon Allah. Makaki in ka ji a haƙƙin annabi, annabi ya ce ai kaza, ka ji ba daɗi, ka bar addinin musulunci. Ya kamata ka san wannan ayas. Dan na ji ayoyin yana ta kawo suna, yana janyo suna kwacewa. Amma a haka shine dakta, a haka shine mai gyara ga malaman musulunci tun daga na farko. Wannan shashanci ne da hauka. Kwata kwata ba ilimi ba ne wannan. Bai kamata idan ana magana ta harkar halal, wato maganar fiqhu, maganar hadisi, maganar waye, wannan dole ka yi wa mutum sauƙi wajen tattaunawa, domin me? Mas'ala ce wadda take ana samun saɓani, wannan ya faɗi nasa biyu din, wannan ma ya faɗi nasa, amma a na annabi Muhammad babu zancen saɓani. Sarki zaki, ai ka san mu Tijjanawa muna wani tattaunawa wani lokacin da izala da shi'a, amma kai ka san wannan jumlar ta wanda ya saki harshe ga annabi Muhammad a kashe shi, wannan duk an yi ittifaki. Ko a yau izala, ɗariƙa, shi'a duk sun haɗa kan cewa wanda saka harshe ga annabi Muhammadu kisa ne, ba wata magana. Amma kawai a samu wani mutum ya bauɗe saboda shi daɗi arna ne ko kuma ya goya arna ba, ai in so kake yi ka faranta arna ba haka za ka yi ba. Allah ya ba mu labarin yadda ya kamata kai. Allah ya ce walan tarbi ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Ba zancen ka goya Debora baya ba, a ka je ka koma ba Yahude ko ka koma ba Nasari, sai ka je kai abin da za ka yi. Amma wani irin zance ne wannan? Ka zo kana magana wai annabi akan wannan wata shaidaniya, wata Debora la'ananniya, ka zo kana magana cewa wani wai annabin dan gidanku ne ko kuma dan uwanka ne. Annabi Muhammad kake wannan magana akan sa? Ba ka shan wani abu ko anya mai wannan magana baya shan wani abu? Ai annabi Muhammad ya fi ƙarfin kai masa irin wannan magana, wallahi alazim. Babu wani malami da ya saba kan cewa mutumin da ya saka harshe ga annabi Muhammad kashe shi ake yi. Kuma bari in baka assignment kai dan gumi. Maganar ƴan uwa da suka yi ƙoƙari suka kashe Deborah, wannan shine hukuncin ta a addinin musulunci. Babu shakka mun sani, mun sha faɗa cewar ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne. A bar jami'an tsaro ko hukuma ta yi aiki da hukuncinta, wannan shine aula. Amma in fushi ya kama wanda yake gurin ya aiwatar da abin da ya aiwatar, mu sani fa malaman musulunci ba fa abin da suka bari, ba abin da aka bari. Yana nan a rubuce, muna da documentation guri-guri, malamai sun rubuta. Idan mutum ya duba cikin littafin wato sharhin aljami li masail mudawwana wal muqtalida Na Ibn Yunus wanda ake kiransa Mushaf al-Malikiyya. Littafi ne wanda aka yi mudawwana sharhi, da kuma ita Asadiyya aka mata sharhi ita ma. A cikinsa ai an fito da hukuncin irin wannan abin da ya faru a Sokoto na abin da aka yi Debora. Ma'ana ba ya faɗa cewa idan aka ce yau ga wani mutum ya saki harshe ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai aka kashe, an je gaban alkali ba, suka fusata kawai suka aiwatar da hukunci suka kashe wanda ya wannan aikin. To abin da alkali zai yi shine a bincika shin wannan lafazin da aka ce ya faɗa ya faɗa, shaidu a tabbatar. To bari yanzu alhamdulillah shaidu ga su, yanzu a harkar Debora ana buƙatar shaida, ga lafazin bakinta, ga abin da ta gaya manzon Allah, ba la ya hatamilu ta'wil, babu zancen tawili. To mu kuma dama mu mun sani a haƙƙin Annabi Muhammad ba zancen tawili, ba zancen tasrihi, ba zancen wato mutum yayi jirwaye da kamar wanka, da ta'aridi da tasrihi duk abu ɗaya ne. Duk mutumin da iji waye da kamar wanka, na maimaita a wancan karatun da muka yi, wanda ya ce dan maballin manzon Allah ya aibata shi, ko ya ce farcen manzon Allah ya aibata shi, hukuncin mutumin nan a kashe shi, ba wata magana. Kuma hatta yanzu da kake wannan magana, Abdullahi bin Umar Allah ya yarda da shi, ai ya tabbata an samu wani rahibi, wani daga cikin kafiran amana da yake magana wani mu'ahadai, kafiran amana aka samu ɗaya daga cikin su ya saki harshe ga manzon Allah. Sai da Umar ya ɗauko, Abdullahi bin Umar ya ɗauko takobi ya biyo shi a guje, yana zuwa mutanen gurin ya ce halla qataltumu, me yasa ba kashe shi ba? Yace wallahi da na same shi na kashe shi. Abdullahi bin Umar shari'a ne ko kuma kotu ne shi ya aiwatar da hukunci akan a wanda ya aiwatar da irin wannan aiki. Saboda idan har aka fusata aka aiwatar da wannan abin, to abin da shari'a za ta kalla in dai ta addinin musulunci ce, to sai a duba a ga shin akwai shaida na cewa wanda yi wannan aiki faɗa ya tabbata ya faɗa. In dai lafazin ya tabbata ya faɗa, to babu komai akan wanda suka kashe. Wannan shine abin da shari'a musulunci tabbatar da shi aka. Gashi nan a cikin wato littafin Ibn Yunus. Ibn Yunus ɗin nan ya fi shekara 1000, yana cikin wanda suka shirin mudawwana. Dama shine wanda za mu ji mai risala, ai mai Mukhtasar Khalil yana cewa wa bi uwila liikhtilafi sharihiha. To shine malaman za ka ji suna ta kawowa irin su Ibn Gazi a cikin sharhin su na Mukhtasar Khalil, suna kawo cewa fahahum Abu Imrana, Sani ibn Yunusa, wa Salisuhum Baji, wa Zarqun Rabi'u, wa Khus ibn Shas, wal Bashir, wa Jattaza, wa billahi tawfiq, wa jalla basabi. To wannan su ne malaman da suka yi wa mudawwana shari'a a wancan lokacin. Amma an samu daga baya irin su Rajiraji, irin su Alƙali Iyad, duk sun yi wa mudawwana shari'a. An kawo da yawa littafan su da yawa wanda ka ba su a cikin wannan nazamin da aka yi. To amma dai mu sani ijma'in malamai da kuma faɗin malamai na cewa duk mutumin da ya saka harshe ga manzon Allah hukuncin sa kisa ne, to ba wata magana sai kisa. Kuma wannan magana da kake cewa wai ai ba nasi, wai istihadi ne, wallahi bawan Allah ka koma kai karatu. Kuma ni ina tausayin irin ku, magana ta gaskiya. Mutumin da zai zo ya tsoma bakinsa a gurin abin da bai sani ba. Tunda to ai ilimi ba ka masa iyaka. Alimta shay'an ne wa gabat anka ashiya'u. Ka san wani abin kuma wani abin ya maka foti. Ba wani wanda ya hada ilimi. Wa fa'u kulli zi ilmin alim. Akwai wanda duk ilimin ka akwai wani abin, wani fagen aka buɗe ma baka san komai ba a cikin sa. To ka je ka yi bincike, ka yi karatu, ka koma ka san haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'ummarsa. Ka je irin wannan abin da ya faru. Kana maganar cewa za a ce addinin kisa ne, za a ce addinin kisa ne. Ai wato mu abin da muka sani shine fasasa bizakal khalqa linan wa shiddata. Manzon Allah sallama ya gyara aikin al'umma, ya shirya, ya kuma yi decoration da shirye-shirye wanda duniya har duniyar kafirai ma suna kwaikwayon abin da musulmai suka yi. Amma ta wace hanya? Linan wa shiddata. Ma'ana wani lokacin ka ji taushi a bakin manzon Allah, wani lokacin kuma ka ji shidda. To wannan shine abin da ke akwai. Wayanda za a su karɓi wa'azi, ai musu wa'azi su musulunta. Mutum dubu nawa ne annabi bai yaƙe su ba suka musulunta? Mutum dubu nawa ne sai da aka yaƙi suka musulunta? Saboda abin haka ike, ba zancen wani soju na ko wani mutum ya ɗauko wani abu yana neman ya ƙara ko ya ɓata ko kuma ya nuna cewa duk malaman baya ba su daidai ba, shi yayi daidai. Yanzu da kake wannan magana, Allah fa ya ba mu labari a Qur'ani: la in lam yantahi munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ce mal'unina aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Yanzu Allah ne ke ba da labarin na Qur'ani cewa in dai munafikan ba su bar da suke yi ba, domin me abin da me suke yi, Cutar da manzon Allah suke. Da masu irjafi a ɗauko labari ai ta yaɗawa a cikin Madina na cutar da manzon Allah. Wallazina fi qulubihim maradun, da wanda a zuciyarsa akwai keta da cuta tsakaninsu da Annabi Muhammadu. Allah ya ce la nuguriyannaka bihim, za mu tuna ka zuwa gare su, sun mala yujawiru fi illa qalila, sannan ba za su makotace ka ba illa qalilan, sai dan lokaci kaɗan. Allah ya ce mal'uni ne, wa'annan mutane la'anannu ne. Aina ma suqifu, duk inda aka same su, ukhizu wa qutilu taqtila, a kama su a karkashe su kashewa. To yanzu kai ka zo ka ce shi ne duk wannan ayar, duk malaman da suka yi rubutu akan wannan mas'ala, Alƙali Iyad, Ibn Taymiyyah a cikin Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul, Ibn Taqiyuddin Subki a cikin As-Sayf al-Maslul alaman Sabbar Rasul, da manya-manyan malaman da suka yi da waɗanda suke mu'asirai da suka yi rubutu akan irin su Abdullahi Gumari As-Sayf al-Battar ɗin nan da ya ala man sabban Nabil Muhtar, da irin su Ibn Abidin a cikin littafin da ya yi na musamman akan sakin harshe ga manzon Allah, da sauran littafai da yawa, za ga sun kafa hujja da ita wannan aya da na kawo yanzu kan cewa duk mutumin da ya saki harshe ga Annabi Muhammad sallama, da alama ce ta cewa alaman munafunci ta bayyana gare shi, sannan abin da ke cikin zuciyarsa na kin manzon Allah ya bayyana fili. Shi yasa ba wata magana, yana cikin waɗanda ukhizu wa qutilu taqtila, ba wata magana. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, idan mun kalli ayoyi na Alqur'ani, ai Allah ya ba mu labari wallazina yuzuna rasulullahi lahum azabun alim, ko Allah ya ba mu labarin irin abubuwan da wato innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya ce wa'annan da suke saba wa Allah, suke cutar da manzon Allah, to Allah ya la'ance su a nan duniya da kuma lahira. Sannan kuma a ranar lahira Allah ya tanadar musu azaba muhinan, wulakantacciya. Sarki zaki, duk inda ka ji Allah madaukakin sarki ya ce azaban muhina ko azabun muhinun, ko azaba ce ta wanda wato in ya shiga wuta ba fitowa. In ya shiga wuta ba fitowa. Yanzu ta wannan Dabura la'ananniya ta shiga wuta ba fitowa domin ta gaya wa, ta kusa kunnuwan mu sun ji wasu bakan magana da ta gaya wa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma billahi allazi la ilaha illa ba ta da wani hukunci sai wuta. Kuma abin da aka yi mata wannan daidai ne. Wannan duka yana cikin littafin musulunci. Ya kamata jama'a, in dai musulunci za a yi musulunci da gaske. Eh, a yi musulunci da gaske, ba wani wancan.
To jama'a ku haƙuri, network.
Yawwa, kafirin amana. Kuma abin takaici, wai shi kamar dan gumi ɗin nan, wai sai ɗauko magana cewa wai ai mu'ahadi ne, ya ɗauko wani hadisi ya ɗaura shi ba a mahallinsa ba. Allah ya saka wa Dr. Jabir na Sokoto da Alkhairi. Amma tambaya na ji cewar Dr. Jabir, ya za ka yi da jawabin da ɗan gumi ya yi? Wani professor ne ke tambayarsa a zaman da suka yi, ke ce masa, ya za ka yi, ai dan Dr. Gumi ya yi magana, ya ce duk wanda ya kashe mu'ahadi ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ya ce daga Prophet Muhammad aka samu wannan magana. Jabir, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce ba shakka shi Dr. Dan Gumi a nan wajen ya yi kuskure, ya ɗauko wani hadisi ne ya ɗaura a wani guri ba a mahallinsa ba. Kuma haka ne, wanda ya kashe mu'ahadi, kuma ya kamata shi ɗan Gumi ya koma hadisin kafin ya fara man qatala mu'ahadan bi gairi ismin ko bi gairi jirmin. Ana maganar wanda ya kashe mu'ahadi haka kawai. Yanzu wannan matar haka kawai aka kashe ta saboda Allah, haka kawai aka kashe ta. Amma da aka kashe ta, ai ba haka kawai aka kashe ta ba. Arna nawa ne a ciki? Yanzu misali ita bata gode wa Allah irin yadda ita ta zo cikin mu arewa aka ba ta gurbi a cikin makaranta irin tamu ta musulunci, ta zauna a cikinta, ta yi abin da ta yi ba, irin abin da mu idan mun je can ɓangaren su ba sai mana. Bata ga irin wannan ba, bata ga karamci namu da muka dinga yi mata ba. Sai kawai ta zo ta taɓa mai tsada wanda ba a zuwa wannan gurin, shine al-khatul abi al-khatul ahmar. Ai ba a zuwa wannan gurin. Ai da an je wannan gurin, abin da suka kasa ganewa shi sha'anin manzon Allah ko namu ne, kaga dai su da tune su nan mushrikuna da su, to mushrikai ko da ita ba mushrika bace ba, kirista ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma su sani mu a junan mu musulmai, idan aka samu wani ya batanci ga annabi, mu musulmai mun haƙura da shi. Hukuncin kisa ne shi kansa a kansa. Gawa ce kawai take yawo. To ina kuma ga wata kirista.
Eh, amma shayi, a nan, salamu alaikum shayi, kana jina? Agar makalla.
Jama'a mu yi haƙuri, ina ga network ne gun shehi kuma da ya dawo yanzu. Jama'a sauraron mu, ku haƙuri, network gun shehi. Akwai magana da ya yi very important da ya kamata da suke set example, ake set example da shi, which muke neman mu gani wannan magana da ake faɗa da abin da alhamdulillah shehi ya dawo, masha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amma Sheikh, akwai
Yawwa, to na'am.
ke aunawa domin cikin karatu shi ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kawo kadiya sunan shi nan wannan Ammar, su ce wai Ammar, ai lokacin Ammar akwai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ammar ya je kafirai suka kama shi, suka sa shi suka masa duka ko da su kashe shi ne, suka ce ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Wai da ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan suka sake shi saboda aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa daidai in ya je inda ya ga cewa in zai bai aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam za kashe, ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cici rayuwar shi.
Na'am. Na'am.
Ai wannan wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba? Suna set example da wannan zance da suke faɗa.
Me yasa annabi bai ba?
Shin me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar an kashe Ammar ba? Assalamu alaikum shayi. Assalamu alaikum.
Na'am, ina ji sarki.
Sheikh, suna set example da Ammar.
Na'am. Eh, cewa mi?
Wai Ammar ai kafirai suka kama Ammar, suka bari Ammar aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wansa da ya ga za kashe shi, shi Ammar shi ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato da ya dawo sallallahu alaihi wasallam, sha sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, ai ko ka aibata ne a zuciyanka bai aibata ne ba, yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ammar ba, me yasa Annabi bai bar an kashe Ammar ba?
Na'am.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai aibata shi, ai ba kisa ba ko da wannan Malam Ali nawa.
To in wannan ne babu shakka mai kafa hujja da wannan yana buƙatar ya koma makaranta. Domin Allah ya ba mu labari man kafar billahi min ba'di imanihi, sai ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Allah ne yake ba da labari akan wannan qadiyya ta Ammaru. Yace wanda ya kafirce wa Allah wato min ba'd imanihi, bayan ya imani, sai Allah ya togace irin su Ammar, sai ce illa man ukriha, sai wanda aka tilastawa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarsa tana nutsa da imani. Domin shi lokacin da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi sai ke tambayar sa to yanzu ya kake jin ka? Domin ya zo hankalinsa a tashe, yana cewa ya Rasulullahi mutanen sun sa sai da na faɗi magana akan ka. Sai ce to yanzu ya kake jin ka? Yace wallahi ni ina ji na cikin imani, ba ni da wani matsala. Sai ce to wato baka da matsala a cikin wannan al'amarin, kuma ko yanzu suka dawo a cikin ruwaya da ake faɗa, ko yanzu suka dawo suka nemi ka kan wani abu, baka da matsala, ka iya yin wannan abu. Kaga a nan wajen annabi ya yi masa signing, ya ba shi dama. Za mu karanta wasu hadisai yanzu nan wanda annabi yakan ba wa mutum dama ya yi magana da in ba shi i ba shi dama i ba, to hukuncinsa kisa ne, ba wata magana. Yanzu misali mutum ya buga ma misali da magana amma a nan wajen, in dai da hankalinsa Allah ya shaida ya faɗi cewa wa qalbuhu mutma'innun bil imani, sannan kai ka zo kana magana cewa wai ka buga misali da Ammaru. Kai shirme ne wannan. Bari mu baka misalin abin da ya kamata ka bayar, ko shi mai faɗa mu bashi abin da ya kamata ya bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Annabi ya ce malli bi Ka'ab bin al-Ashraf fa innahu yasubbu Allah fa innahu yu'zi Allah wa rasulahu. Manzo Allah ce wane ne zai je kaso min Ka'ab dan Ashraf, domin yana saba wa Allah yana kuma cutar da manzon Allah. Kaga a nan annabi ya ce wa zai je kaso shi, sai ce ga dalili fa innahu, domin kaga wannan shine illiya, Dalili kenan. Dama an ce duk lokacin da aka faɗi, yana daga cikin masalikul illa. Masalikul illa ma'ana a ce ga dalili, ko wani bana so a kama dalili. Idan dalili ya zo akan wani, to ka sani cewa fa wannan abin da aka yi akan wannan dalilin ya tabbata. Sai dan wani dalilin zai ƙara zuwa kuma daga baya daban ne, amma dai wannan shine asalin dalilin. Domin annabi ta ce fa innahu yu'zillaha wa rasulahu, yana saba wa Allah kuma yana cutar da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga me, ba fa an kashe Ka'abu dan Ashrafu akan kafirci ba ne ba. Domin da ma kisan kafirci ba haka ake yi ba. In kisan kafirci ne, zuwa za a ce masa kai ba da gaskiya da Allah. In ya ce a, to zaka ba da jizya. In ya ce a, sai a buga yaki. To amma wannan ai kisa aka yi masa, kisan gilla aka yi masa, tura aka yi aka kashe shi. To barka ji me ya faru lokacin da za a je kashe shi. Sai wani daga cikin sahabbai da kiransa Muhammad bin Maslama sai ce ya Rasulullahi zani. Sai ce to jika. Sai ya dawo sai ce ya Rasulullahi, ka san mutumin nan abokina ne zamanin jahiliya, amma ina ga ka halatta min na faɗi wasu maganganu. Idan na faɗi maganganun za su ban dama in je na samu na aiwatar da abin da ya kamata. Sai to je ka, an halatta ma duk abin da zaka faɗa, je ka faɗa. Kaga a nan wajen annabi ya masa signing, ma'ana zai iya faɗan magana akan manzon Allah dan yaudari wancan ya ɗauka shi ma irinsa ne.
Na'am, na'am.
Ina fatan ka gane sarki zaki. To abin da ya faru kenan a hadisin Bukhari. Saboda wannan bawan Allah Muhammad dan Maslama sai ya je gurin Ka'abu. Yana zuwa sai masa ya aka ya ce ah wallahi mutumin ne ya takura mana. Ina nufin annabi Muhammad ya takura mana, ya ce mu je mu kawo hadiya, ya ce mu je. Yace to dama ba an gaya muku ba, an ce ku za ku je ku nemi abinci, kun ce ku yan addini ne. Sai to yanzu ya kake so? So nake yanzu ka bani dan abinci na kwanuka in je in kai masa. Sai ce to in na baka me zaka bani ni kuma in ajiye jingina? Sai ce to in baka me kake so in baka? Sai ce ka bani ƴaƴanka. Sai ce haba, wannan ai abin kunya ne. Nan gaba ai sai a dinga cewa saboda talauci ma sai da na ajiye ƴaƴana na jinginar da su. Sai to ka bani matanka. Ai ai nan ne ma yafi muni, in baka mata na jingina. Sai ce to me zan baka? Takobi. Ai zan kama takobi su nake da shi, ina da kayan yaƙi da mashi da takobi da sauransu. Kaga sarki zaki a nan Ka'ab dan Ashrafi da wannan kayan yaƙin nasa. To haka ko aka yi. Yau ka zo ya shiga. Da ya zo ya shiga zai nuna cewa yana son ni mutum ne mai, wato zan nuna masa cewa ina son ji ƙanshin kansa. In na riƙe kan, to ku fito da takuban nan kawai a sare kan, a cire kan a samun shi a cikin buhu.
Jama'a ku akwai network. Sheikh. Muna kuri jama'a, Shek Malam Abubakar Madatai a gunsa muna ganin akwai ɗan a mishkila na network da zai dawo yanzu in Allah su ya yarda. Malam Muhammad Abubakar. Malam Muhammad Abubakar, thank you very much. To, na'am, bismillah Sheikh.
Sarki abubuwan da suke yankewa ko? To, ala halin dai Muhammad dan Maslama ya je da shi da jama'ar sa suka je suka kashe Ka'ab dan Ashraf. Ka'ab dan Ashraf an kashe shi ba wai dan musulunci ba ne ba, a saboda abin da ya gaggaya wa manzon Allah. Saboda hukuncin wanda ya kashe ya gaya wa manzon Allah magana shine kisa. Kaga annabi ya tura an kashe. To yanzu wanda zai ce a babu nasi ko kuma babu dalili a kashe wanda suka kashe ga annabi, ya zai da wannan. Sannan ga wani hadisin, wannan hadisin Bukhari suka rawaito fa.
Sannan ga wani hadisin na Abu Rafi'in, shi ma abin da ya faru kenan. Abu Rafi'in din
Jama'a masu saurare na koya haƙuri. To, na'am, bismillah Sheikh.
To wannan ɓangare ɗaya kenan na Ka'ab dan Ashraf. Sannan an kashe Abu Rafi'in. Shi ma Abu Rafi'in din haka ya zauna ya dinga sa wasu bayansa guda biyu a kuyangu.
Gaskiya network na damun Sheikh.
Yawwa, to kaga bayan Abu Rafi'in akwai Ibn Khadal. Ibn Khadal shi ma waƙa yake sa ana yi wa manzon Allah, ana zambo gare shi. Sai ce wato jera sunayen mutum huɗu ya hadisin Abu Dawuda, ya ce da wane da wane da wane da wane, uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril ka'bati, ku kashe su ko da sun je sun sami yankin Ka'aba sun lulluɓa. Aka ce ga Ibn Khadal can muta'alliqun bi astaril Ka'aba, annabi ya ce uqtuluhu, a kashe shi. Aka je aka kashe shi. Me i sakin harshe ga daga Annabi Muhammad. To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa. Ni na ta mamaki mutum ya ce wai irin wannan magana annabi bai taɓa sa a kashe ba. To annabi yayi afuwa, yayi magana ma annabi yayi afuwa ko yayi afuwa ga wasu. To abin da ya kasa ganewa, annabi yayi afuwa ko? To yanzu kai annabin ne da zaka yi afuwas? Ai haƙƙi ne na musulunci sai an zartar dole. Shine abin da alƙali yake faɗa a cikin Ashfa, yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallam yudaril kufara, annabi yana lallashin kafirai da munafikai, wa yaj'alu, wato yana wa yajmiru suhbatahum, yana kyautata abokantaka su, wa yughdi anhum, yana kuma rintse kan abubuwan da suke masa. Sai ce wa yahtamilu min azahum, yana jure wa cutar da suke masa, wa yasbiru ala jafa'ihim, yana yin haƙuri a bisa wautar da suke masa, ma la yajuzu lana yawma as-sabr lahum alaihi, irin abin da mu musulmi a yau ba za mu iya haƙuri akan su gaya manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Dr. Ahmad kuma da ya san wannan karatun, wataƙila da mai magana cewa wai Allah ya gaya mana cewa za su gaya manzon Allah, saboda haka mu yi hankuri. Wa ya gaya masa wani hankuri? Wani hankuri za a yi? Ai ma la yajuzu lana sabru alaihi. A haƙuri, sarki zaki.
Na'am. Na'am.
Yanzu kuɗinka sai wani kawai zai fusge kuɗinka. Ka gane? Yana fusge kuɗi masu nauyi ba. Sai na ce masa na yafe, sai na ce masa da wancan mutumin, na ce na yafe ma. Da Allah kuɗi na ne da zan yafe?
So.
Ba kuɗi na ba ne ba. Dan me zan yafe? Sai in bari in nawa aka karɓa sai in yafe. Yau idan haƙƙi na aka taɓa sai in yafe, amma haƙƙin Annabi Muhammad ya fi ƙarfin wani ɗan adam yafe shi. Waye shi? Tun da kaji an ce hukuncin kisa, ai la ya salamu sharafal azimi min al'aza hatta yuraqu ala jawanibi hiddamu. Ɗaukakar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mai girma ba za ta zama ta hukunta gabarin cutarwa ba har sai an zubar da jini ala jawanibi a bisa gefensa. In dai ana son zaman lafiya, to shine a ga ba a sake taɓa mutuncin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kuma su ƴan uwa kiristoci da muke zaune da su a cikin ƙasa, babu shakka hatta a wancan ɗan wannan jawabin da ne a cikin karatunmu da muka yi na Raƙaul Aswab, mun yi magana. Akwai ƴan uwa wanda suke masu hankali a cikinsu, tunda sun faɗa cewar akwai wani wanda na ji sunansa ko Peter da wasu da wata kuma da na sun yi, na ji maganganun su cewar Maganar Deborah da abubuwan da ake faɗa ba fazancen magana ta gaskiya ita ce mai laifi, domin ita ce ta taɓa musu gurin da ba a taɓawa. Yanzu Peter ɗin nan da Hausa ya magana, ya yi magana, ice ni tun da nake ban taɓa jin wani musulmi ya zagi Annabi Isa ba. To ma dama wa zai zagi Annabi Isa? Ai wanda zagi Annabi Isa shi ma hukuncin sa kashe shi a addinin musulunci, domin Annabi ta ce man sabba nabiyyan faqtuluhu, wanda ya saka harshe ga annabi, aka sa nabiyan aka yi masa nakira, ma'ana dukkan annabawan Allah, duk mutumin da ya saka harshe ga ɗaya daga cikin su to kisa ne.
Na'am.
A wata ruwayan ma ya ce man sabba nabiyyan min al-anbiya'i qutila, wanda ya saka harshe daga wani annabi daga annabawa kashe shi ake, ba wata magana. Saboda wannan abin da aka yi da samari suka yi wannan hidima, Allah ya saka musu alkhairi na Sokoto, kuma Allah ya musu albarka alheri a cikin rayuwarsu. Akwai ma ɗaya da aka ce, akwai ma wasu da aka karkashe ga wasu da aka fito ana muzaharan nan, to muna roƙon Allah, Allah waɗancan fa saboda haka muna roƙon Allah, Allah ka gafarta musu, ka karɓi shahadar su alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan wajen sarki ina son jama'a su dinga ganewa, malaman musulunci tuni sun fa gama komai. Malaman musulunci tuni sun gama komai.
Na'am.
Su suna ɗaukan irin wannan abin ƙarami, wallahi ba ƙarami ba ne ba. Haƙƙin manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Ya zo a cikin Ashfa, wani mutum ya faɗi wata magana baƙa, shi yana ba nasare, ya faɗi baƙan magana akan manzon Allah, ya ƙara, ya faɗi ƙarya, ya ji ƙarshe me ya faru? Sai Imam Malik ya ce da ba zan yi magana akan wannan ba, amma sai na ga ba zan iya shiru ba. Yace saboda haka sai na zartar da hukunci cewa wannan mutumin a kama shi a kashe. Bayan ya faɗa haka, Abdurrahman dan Qasim yana gurin, sai ce to Allah gafarta malam, na rubuta idan a ɗauke shi a ƙone shi da wuta.
Na'am.
Imam Malik ya ce eh, a ƙone shi da wuta, domin haƙiƙun nabi zalika ya cancanci a yi masa haka.
A ƙone
Haƙƙin manzon Allah ya fi ƙarfin wasa fa, a ƙone shi da wuta. Saboda me? Saboda ya cancanci a yi masa wannan, saboda abin da ya gaya wa Annabi Muhammadu. Domin wannan shine khizyun fil hayatid duniya da za a yi musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan abin da aka yi daidai ne. Kuma su sani wallahi ko mu ba mu komai ba, Allah ba zai bari ba. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Wallahi in mu musulmai ba mu iya kare mutuncin manzon Allah ba, to wallahi Allah zai kare mutuncin annabinsa ba tare da wani ya sa hannu ba a ciki. Domin Allah ba yau ya fara ba. Duk mutumin da yake duba ta littafin Ibn Kasir na Al-Bidaya wan Nihaya zai ga wata kissa da ya kawo a lokacin da aka yi mutanen Magul da Tatar nan. Ana cikin wannan wani rikici, aka samu ɗaya daga cikin magulawan nan ya tashi yana maganganu sai ya faɗi manzon Allah. Da ya faɗi manzon Allah da mummunan lafazi, yana cikin magana, yana cikin magana, akwai wani kare da aka ɗaure shi a gurin. Kawai karen nan, mutumin nan yana ci gaba da faɗa manzon Allah magana, karen nan sai fusge daga ɗaurin nan, yana zuwa ya kama wannan mutumin nan ici.
Kare ma kenan.
Yawwa, bayan an ƙwace wannan mutum daga jikin wannan kare, sai aka ce masa to, sai mutanen gurin suka ce masa to kaga wannan abin da yasa karen nan yi maka wannan abin, saboda abin da ka gaya wa Annabi Muhammadu, wannan karama manzon Allah ce. Sai ce a kare kenan.
Kare ma kenan. Kare ma kenan.
Sai ce a ba karama ba wannan ba ne. Yace ai shi wannan karen mai girman kai ne, mai buwaye zuciya ne, ya ga ina magana ina nunnuna hannu sai ya ɗauka da shi nake, shi sa ya taso ya yi min wannan abin. Sadaka ya dawo ya ci gaba da mai maganganun da yake akan Annabi Muhammadu. Ai kafin ka ce me, da yana cikin an ji an sake tsaro wannan karen, wallahi karen nan sai ya fusge, yana zuwa sai ya kama makogaran sai ya fincike shi baki ɗaya, a wannan gurin ya mutu. Billahi azim. A wannan gurin sai da aka samu magul fiye da guda 4,000 sun musulunta saboda ganin abin da ya faru a wannan lokacin.
Allahu akbar.
Sai da aka same su arna ne, wallahi sai da suka musulunta fiye da mutum 4,000 a wannan gurin suka musulunta. To saboda haka irin wannan abin Allah baya bari, haƙƙin manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Barka da wata kissa. Ibn Rushd ya kawo a cikin wani littafin sa Fatawa Ibn Rushd. Tambaya aka yi masa, aka ce yau da a ce wani kafiri zai zo Madina ta manzon Allah ya ce, dan abin da sanin son kawo wannan kissas, jama'a fa su sani wallahi taɓa mutuncin manzon Allah rushewar duniya ne baki ɗaya. Imam Malik yana cewa ma baqa'ul ummati ba da sabbi nabiyha.
Ina fa'idar wanzuwa al'umma an saka harshe ga annabinta? Billahi allazi la ilaha illa huwa, da sakin harshe da annabi ga annabi Muhammadu gwara duk duniya ta ƙare baki ɗaya. Irin maganar da Bello yake, Allah saka masa alkhairi, cewa sama ta faɗo, billahi azim ya fi sauƙi da a gaya wa annabi Muhammadu magana. Allah ya saka wa Bello ya ba da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wato barkaji
Ba,
Ibn Rushd. Na'am.
Eh, no, Allah saka masa da alkhairi. Na'am.
Amin. Ibn Rushd babban malami ne a cikin mazhabin Malikiya, malamin Alƙali Iyad ne, dan karni na shida, na huɗu ne zuwa na biyar. Ibn Rushd a cikin wannan fatawa nasa an yi masa tambaya, aka ce idan wani kafiri zo garin Madina ya ce ko a bashi wani musulmi ɗaya ya tafi da shi ya je ya kashe, ko kuma ya buɗe kabarin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya buɗe kabarin Annabi Muhammadu. Sai amsar da ya bayar, ka san su manya in zaka ji amsar su zaka ji ta akwai ladabi tsakaninsu da Annabi Muhammadu a kowane irin lokaci. Sai ce to wannan tambaya irin makiya addini ne suke fito da ita. Suna yin irin wannan ne ba don komai ba, don saboda ko dai su halatta jinin mutum musulmi ko kuma su nemi keta mutuncin manzon Allah. Yace to bari mu gaya musu amsa anan. Yace amma duk da haka za mu ba su amsa. Na farko dai su sani Allah ba zai wa Annabi Muhammad haka ba. Domin a ce a buɗe kabarin Annabi Muhammad wannan wato keta mutuncin Annabi Muhammad ne wanda ko Allah ba zai keta shi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma bari a ba su amsa. Duk da abin nan ba zai faru amma ko da zai faru ga amsa. Yace a lokacin da aka ce za a buɗe kabarin Annabi Muhammad, to yanzu a wannan lokacin ya ayyana ga dukkan musulman duniya su ta zuwa sai sun ƙare, billahi lazi. Duk musulman duniya su haɗu su ce ba su yadda ba har sai musulman duniya sun ƙare. Wannan shine abin da Ibn Rushd ya bada amsa da shi. Yace dalilin wannan magana da ya faɗa shine abin da ya faru a yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud akwai wani sahabi ana kiransa Anas bin Nadar. Anas bin Nadar yana cikin sahabban da suka matsa lalle a fito a zo a yaƙin Uhud. Da aka zo aka yaƙin Uhud, a lokacin da aka fita ana kekkewayawa, ana duddubawa, wani sahabi ya je yana duba ya ga waye ya rage da sauran rai a tare da shi, idan ya same shi ga mikuna a jikinsa ba zai iya tsayawa tsaye ba. Sai ce Anas bin Nadar, kai ne haka? Yace ni ne. Abu na farko da wannan sahabi ya fara tambayarsa, ya manzon Allah yake? Baya magana babansa, baya magana babansa, baya magana kowa nasa, Annabi Muhammad yake tambaya. Yace ya manzon Allah yake? Aka ce manzon Allah lafiya lau. Sai ce to ina yi maka wasiya ka gaya wa ƴan uwanmu al'ansar mutanen Madina da sauran muhajirun, idan suka bari wani abu ya taɓa manzon Allah bayan muna da rai a jikinmu, to ba mu da hanzarin da za mu gaya wa Allah ran alkiyama. Saboda in muka bari wani abu ya zama an wulaƙanta daraja ta Annabi Muhammad muka yi shiru alhalin muna da yadda za mu iya yi, wallahi ba mu da amsa ran alkiyama. Shi yanzu dan gumi me zai iya gaya wa manzon Allah? Yanzu kaga ai abin duk da yi maganganu a kai, ya kamata shi dan gumi a wannan lokacin yayi hankali yayi tunani. Da ya tashi yana magana akan masu kashe Deborah, to ai ya kamata yayi Allah wadai kan abin da Deborah ta faɗa. Sai bai ba. Sai kawai yadda akan masu aiki hamajiya ce, wannan an yi kaza, wannan an yi wane ne, dole sai mun tsarkake addinin mu, sai mun yi kaza, addinin mu zai zama na zuba da jini. Allah gafarta malam, yanzu da kai haka san ka arnan suke yi, ba san ka suke ba, kuma ba za su ka har abada. Yawwa, waddu la takaruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Abinda suke so ka kafirce irin yadda suka kafirce sai ku zama ɗaya. Amma ba ka ce wai ka fito kana tuhumar musulmai yan uwanka saboda kawai sun yi abin da kai ba shi kake so a yi ba. Babu shakka mutuncin manzon Allah ba zai zama ba. Komai da kake magana an sassauta an yi abu ba kaza ba, to amma ba zai yiwu a ce kuma an zo kan haƙƙin manzon Allah an yi shiru a kansa ba. Sahabbai da yawa gashi nan abu ya faru tare da su. An zo an yi wa manzon Allah magana, annabi ya ce manya kafi ni a duwi. Zubair dan Awwam ya fito ije ya kashe wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam an saki harshe gare shi. Khalid dan Walid lokacin da manzo Allah ya ce manya kafi ni a duwi, Khalid dan Walid ya fito ya je ya kashe wanda ya wannan aiki. Ba a wasa da haƙƙin Annabi Muhammadu. Kai a haƙƙin Annabi Muhammadu ko ba za ka iya ba, kuma abin da kake bada labari ko in ce yake bada labari shi dan gumi na cewa wai mutum ya abin da zai kara maka Allahu, kaka manta fa garin musulunci aka zo. Na yadda cewa Yau idan kana cikin garin arna sai ka ji an faɗi wata magana wadda an ci mutuncin manzon Allah, wadda hukuncin wannan abin kisa ne. Dama kai ka shiga cikin sa ai ka je ka zauna ko? Kaga a wannan lokacin kai ne ku ne minority, ku ne musulmi yan kaɗan. Ka zo ka shiga cikin su, ka ji an gaya manzon Allah magana, to a nan ne ba abin da zaka iya. Amma shi ma ɗin in kai a kashe ka, ka yi daidai. Domin irin wannan ya faru, hadisi ya tabbata na manzon Allah. Annabi ya yake ba wato a wani hadisi an je wani yaƙi. Da aka je yaƙin nan sai ya zamanto su arna a wannan lokacin sun gaggaya wa annabi magana. To a cikin irin lafuzan da suka gaya annabi Muhammadu, sai wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah sai ce da Allah kai wani jagoran yaƙi, sunan babana wani, sunan babata wanci, da Allah zage su ka ƙyale annabi Muhammadu. Ka zagi babana da babata ka ƙyale annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka sake dawowa a wannan lokacin fa su musulmai ne yan kaɗan, shi kuma arna ga su da yawa da kuma irin adad da udad, ga tanadi ga yawa. Sai ce ga iyayena sunan babana wani babata wance, ka ƙyale su, ka ƙyale annabi Muhammad ka zage su. Ƙarshe da mutumin nan ya sake dawowa ya sake harshe ga annabi Muhammadu, me ya faru? Wannan bawan Allah kawai sai ya afko kansa, ya je ya kutsa ya kama shi yana duka, har nan suka zo suka tara kansa suka kashe shi. Manzo Allah ya murmushi ya ce kuna mamakin mutumin da nasarar Allah wa rasulahu, ya taimaki addinin Allah, ya taimaki annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe duk mutumin da ya mutu a wajen kare annabi Muhammadu, nasarar Allah wa rasulahu. Saboda jama'a ina mamakin irin wannan, kuma ina maimaitawa duk mutumin da aka kashe shi a cikin sakin harshe ga manzon Allah, to matsayinsa wutar jahannama ce ba fitowa, azaban muhina kenan. Kisa duk inda ka ji a Qur'ani Allah ya ambaci azaban muhinin ko azaban muhina, to azaba ce ta wadda in an shiga ba fitowa. Ba Allah ya ce wa a'adda lahum azaban muhina ba?
Na'am.
Ka gani? Allah ya ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi ko wa a'tadna lil kafirina azaban, sai ce muhina. Kaga su kafirai an tanadar musu azaba muhinan ta wulakanci wadda in an shiga ba fitowa. To irin fa wannan wutar ita ce wutar mai sakin harshe ga Annabi Muhammad. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin wal kafirina azabun muhinun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innama numli lahum liyazadu isma wa lahum azabun muhinun. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. Sadaka wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, ka gani, yudhilu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. To amma za mu ga duk girman laifi, duk girman zunubi, ko kisan kai bai kai abin da za a ce masa azabun muhinin ba. Don Allah ta ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, ba azaban muhina ba. Amma sakin harshe ga manzon Allah sai azabun muhina. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban azim, azaban muhina. To haka babu shakka Allah ya yi musu tanadin azaba wadda take ta wulakanci. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka lalle ne yan uwa mu kiyaye harshen mu, mu san irin lafuzan da za mu dinga faɗa ɓangaren Annabi Muhammadu dan mu tsira da imanin mu. Kuma ni abin da nake ba da shawara ga irin misalin kamar su dan gumi da sauransu, da Allah in ka san ba za ka bayan kashe Deborah ɗin nan, ai wani abu ya faru.
Na'am Sheikh.
Ba kwana-kwanan nan mun ji an kashe wata baiwa Allah Harira ba a Anambra.
Haka ne?
Ja nake duk abin nan da ya faru a cikin Najeriya
A cikin Najeriya ne.
tare da 'ya'yanta, da aka kashe ta tare da 'ya'yanta, me ya faru a kanta? Ina malaman da suka yi magana akan kashe rai ɗaya mai laifi, akan ga wasu guda huɗu wanda duk ba su da laifi aka ba su a kashe. Allah ka yaye mana wannan musifa albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga sarki zaki saboda lokaci ko za a saki wayoyi ko kuma abin da kake ganin za a yi dinga zama an
Saboda yanayin lokaci ya dare yayi, za mu buɗe layi kira biyu shikenan kawai in Allah ya yarda. Shai zai mana addu'a. Shehin mu kenan Malam Bakar Madatai, wanda ya buga littattafai hadda na ya bi mana janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi kwanakin baya kan irin wayannan kadiya da ya tashi. Alhamdulillahi, gashi nan ya zo ya karanto mana kuma wasu hadisai da kake ganin jama'a ana yawan sawa a cikin wayannan kadiya da ya faru, wayanda wasu ba su gane ba. Bi ma'ana Sheikh Abubakar Madatai ya zo ya gyara mana, ya nuna mana kanda inda hadisin yake aiki da inda hadisin ba su aiki, kuma inda ma ya faranta mini rai sosai wannan hadisi na Ammar da jama'a ke yawan kadiya na Ammar da yawan jama'a ke yawan kwatantawa ga abin da ya faru. Shehi ya nuna cewa a'a, da na sallallahu alaihi wasallam ga imanin zuciyarsa da abin da ke fitowa bakinsa ya bambanta, ya mana shi dalla dalla wanda muka fahimta. Allah ya saka ran kai. Jama'a, kowa zai kira, make sure ya tsaya kan abin da shehi ya tattauna. Abin da shehi bai tattauna ba, ba za mu baka dama kai wa shehi tambayan abin da bai tattauna ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, sunanka da inda ke kira?
Sarki zaki, sunana Bashir Awal daga Katsina State, Dan Dima Local, sarki zaki, daga garin Tumburka.
Masha Allah, Malam Bashir, ko kana tare da Shek Malam Bakar Madatai kan wannan layi. Assalamu alaikum, Malam Bashir. To, Malam Bashir, kamar kana da matsalar network fa. Assalamu alaikum.
Eh, sarki zaki, salamu alaikum, sarki zaki.
Wa alaikum salam, Malam Bashir.
Wa alaikum salam.
Sarki zaki, muna malam bangajiya da fata alheri, sarki zaki.
Malam yana ji kuma yana
Masha Allah.
Kuma muna godiya sosai, muna addu'a Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, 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 amin.
Wannan ilimi da ya shayar da mu, wallahi ba abin da muke yi sai godiya da addu'a. Allah ya saka da alheri, sarki zaki.
Amin summa amin, amin ya rabbi, amin summa amin.
Da mu mun kira mai godiya da fata alheri da irin shayar da mu da yake kullum muna bin malam a ko ta ina.
Masha Allah, masha.
Kuma muna roƙon yan uwa a cikin Alai Salo mai kan salati ko hadiya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah.
A yankin mu da ƙasar mu na yanayi, sarki zaki.
Amin. Amin.
Masha Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna roƙon malam zai addu'a a sa mu ciki.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola. Kola, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Yana Sambo Muhammad daga birnin Kebbi.
To, Malam Sambo, kana tare da Shak Malam Abubakar Madatai kan wannan layi.
An sarki zaki, ina ma fatan alkhairi da fatan kana lafiya.
Muna je muna amsawa. Muna je muna amsawa.
Masha Allah, kuma ina gaida Maulana Abubakar Madatai, ina mai fatan alkhairi, ina kuma Allah ƙara ƙara bani albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaikum salam. Jazakumullahu khair.
Albarkan manzon Allah, ina gaishe sosai, sannan muna jin daɗin karatukan gaskiya saboda muna bibiya su Raƙau da Azwad da sauran dai littattafan da yake karantawa, muna bi sosai, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Ubangiji Allah ya saka da mun gode sosai insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Mun gode, mun gode Malam Sambo, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ma'assalam.
To jama'a, kira na ƙarshe za mu ɗauki.
Amin.
Mun ce kira uku. Allah. Kola, networking ka na damun ka, za mu ajiye ka ko kuma a'a mu ɗauki sabo. Eh, kola mai sunan Haruna Ɗarika Dango. To, networking ka na damun ka, bari mu ajiye ka. To, jama'a ku yi haƙuri, shak ya yi muna karatu sosai, kuma insha Allah za mu ciro wasu gabobi a cikin karatun da shai ya yi mana in Allah so ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola. Assalamu alaikum, kola.
Barka da wani, sarki zaki.
Barka kare kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Na Sa'idu, ina kiran ka ƙasar Libya.
To Malam sai daga Libya, kana tare da Maulana Sheikh Malam Bakar Madatai kan wannan layi.
Wallahi mun gode, mun gode sarki zaki, muna yi ma malam godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Mun gode sosai wallahi, mun gode sosai da tunatarwa.
Masha Allah.
Mun gode sosai, kace muna muku fata alheri.
Masha Allah. Mun gode. Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode.
Insha Allah muna muku fata alheri.
To jama'a, alkawari ne, next caller ba za mu ɗauki call ka ba, kai haƙuri. Mun yi alkawari kira uku kawai za mu ɗauki. Malam zai mana talike mana addu'a insha Allah. Jama'a ku yi haƙuri. To mun gode ya Maulana. To muna jin ka ya Maulana.
To a ni abin da zan faɗa dai kusan na ƙarshe shine jan hankali ga al'umma musulmi.
Na'am.
Cewa dima a haɗe yake da sunan Annabi Muhammadu, a haɗe yake da girmama Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka samu komai a gurin Allah ba in baka ba wa manzon Allah wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Na'am. Na'am. To bismillah Sheikh. A'a. To jama'a ku yi haƙuri, ba za mu da kira ba kuma ku yi haƙuri. To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah mun gode wa shehin mu Sheikh Malam Bakar Madatai. Alhamdulillah, yasa ko menene da ikon Allah. Gobe muna tare da Sheikh, in Allah ya kai mu gobe jama'a ƙarfe 9:30 muna tare da Sheikh Malam Musa Yusuf Asad Sunna gobe ranar Lahadi on the 29th of May, 29th of May 2022 muna tare da Sheikh Malam Musa Yusuf Asad Sunna ƙarfe 9:30 agogo na Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 9:30 na dare kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai.